Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa musulmai, wannan wani takaitaccen bidiyo ne da nake so zan yi shi bi iznillahi tabaraka wa ta'ala a taƙaice dangane da waɗansu abubuwa da suka faru kwanan nan. Na yi bidiyo kusan guda uku, wanda wannan bidiyon na yi su ne a taƙaice kan wayar da 'yan uwa su fahimci ina ne asalin Boko Haramun, da kuma raddi wa ɗaya daga cikin malaman Izala wanda ya yi wa Profesa Ibrahim Makari fitsaranci, ya ci mutuncinsa ba tare da wani laifi ba, ya kuma nemi yana ƙoƙarin ma wai ya ga an sauke Profesa Ibrahim Makari saboda hassada da take ƙunshe a cikin zuciyarsa na izalanci. To, dalilin da yasa zan yi wannan bidiyo na yau dalilai guda biyu ne. Dalili wannan bidiyo shine na yi mai suna da cewa gwamnati da 'yan bokon Najeriya, ina mafita daga sharrin Boko Haram. Gwamnati da 'yan bokon Najeriya, ina mafita daga sharrin 'yan Boko Haram. Da yawa 'yan boko suna ruɗuwa da cewan mutum zaka same shi yana da kishi da hamasa na addini. To koyaushe yana ƙoƙarin ya ga cewan ya ba wa addini, ya yi wa addini hidima ta hanyar son wannan addinin, ya ga kuma yana bautawa Allah irin yadda Allah yake so. To amma lil asaf ashadid, sai ya zama da sun shiga sun faɗa hannun waɗansu gurɓatattun mutane wanda suna kira da Alƙur'ani amma Ƙur'ani ya barranta da su. Suna kira da sunnar Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam amma sunnar Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta barranta da su. Kamar yadda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ya sifanta mana sifan waɗannan mutane cewa mutane ne hudathawul asnani yaquluna min qawli khairil bariyya. Zaka ji koyaushe suna faɗan abu sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, abi Alqur'ani. Haka Annabi ya sifanta su da cewan za su ce abi Alqur'ani, da cewan za su ce abi sunnar Manzo Allah. Manzo Allah ya ce yamruquna min ad-dini muruqas sahmi min ar-ramiyya, amma suna fita daga cikin addini irin yadda kifiya take fita daga jikin dabbar da aka harbe ta, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Irin gaya wa jini na wuce. Don haka Annabi ya yi wa wato kiransu da alƙur'aninsu da hadisinsu duk Annabi ya musu tofin alatsi ne. Wannan a hadisai masu yawa Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka. To amma yawanci yan boko ba su sani ba, sai suna ruɗuwa su ɗauki 'ya'yansu su sa a makarantunsu, su je masallatansu. Ba za a jima ba kuma sai ka ji an ce maka ga ɗanka ya zamanto irin Umar Abdulmuttalib, ya je zai sa bom a jirgi, ko ya je zai yanka wani, ko ya je zai kashe waɗansu mutane. Saboda me? Saboda gurɓatacciyar fikira da ya samu ta hanyar waɗansu mutane da suke cewa suna kira zuwa ga Alƙur'ani, ta hanyar waɗansu mutane da suke cewa suna kira zuwa ga hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka 'yan bokon Najeriya, wallahi allazi la ilaha illa huwa, ku iya wa kanku, ku san me kuke tafiya. In ba haka ba, za ka tashi kana kallon 'ya'yanka, kana kallon jikokinka, kana kallon ƙannanka da 'yan uwanka suna kuɓucewa daga hannunka, suna zamantowa wuhushun dabbobi ma malam. Za ka ga mutum ne ɗanka yana iya zuwa ya kashe ɗan uwansa musulmi, ya dasa bom a wani guri, kuma yana yin haka duka bismil islam wal islamu minhu bara. Yana yin haka da sunan musulunci, musulunci ya kuɓuta daga gare shi. Laifinka ne da ya zama na ka ilga'in hankalinka, kana sauraron waɗansu mutane da cikin addini, da addini su halatta maka kisa, da addini su halatta maka kafirta ɗan uwanka. Da haka ƴan uwa, ya kamata mu san wannan yadda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Waɗannan mutanen a yanzu su ne suke masala salafiyya, wahabiyya, ƴan izala, su ne waɗannan mutanen. Dole duniya ta san wannan, dole a gaya wa duniya gaskiya, su ne suke masala su. In ma baka sani ba, Annabi sallallahu alaihi hadisi Bukhari, ka ɗauki duk wani ɗan boko da Allah in ka ji wannan ka ce da Allah ga wani abu hadisi da na ji an ce ya zo a Bukhari na wani mutum da ya zo wajen Manzo Allah ya ce wa Annabi, "Annabi, ka yi adalci." Manzo Allah ya ce, "In ban yi adalci ba, wa zai yi adalci?" Manzo Allah ya ce yana da wasu mabiya da za su zo a ƙarshen zamani, ya haƙiru ahadukum salatahu ma'a salatihim, ɗayan ku in ya ga sallan shi sai ya raina sallan su, sai ya raina sallan su. Kaga yadda ake makalkalewa a sa hannu anan ana jero ƙira'a, kai kana ɗauka ana bauta Allah ne, amma Annabi ya tsine wa sallan. Annabi ya ce zaka raina sallanka in kaga sallan su, zaka raina karatun Alƙur'anin ka in kaga karatun Alƙur'anin su. An iya tangimi, an iya komai da komai, amma tsinanniyan karatu ne, in ji Annabi Muhammadu, ba in ji mu ba, Sallallahu alaihi wasallam. Kuma annabi da ya tashi ba da sifan, a cikin hadisin da aka tashi ba da sifan mutumin nan, ya aka zo? Ga'irul ainaini, mai kwarmin ido, natu'ul jabini, mai goshinsa ya fito, sannan kuma kathul lihiyati, ya cika gemu, mushammarul izari, ya dangala kafan wando. To wai dan Allah, gemun nan da dangala kafan wandon na, haka yan dariƙa suke, haka yan shiya suke, haka yan kaza suke? Wannan sifan waye? Ba sifan Wahabiya wannan ba ne ba? To ya kamata jama'a su fahimci wannan abin da kyau. Yan bokon Najeriya, ku yi wa kanku adalci, ku yi wa kanku adalci, ku fahimci ina ne matsala take, ku daina ɗaukan 'ya'yanku kuna kai su wajen waɗansu mutane, 'ya'yanku suna zamantowa horori. Wannan kira na farko kenan ga abin da ya shafi 'yan boko. Kira na biyu shine waɗanda suke ta waya bayan wannan karatu da aka yi, musamman wasu 'yan izala, su gaskiya abin da ake yi ba a musu adalci, ba a musu kaza. La ya rajul, me riba ta dan na fito na ce izala ita ce Boko Haramun, kuma izala ba ita ce Boko Haramun ba? Me riba ta? Sai me? Da me na ƙaru? Babu abin da na ƙaru da shi. Amma magana ce ta gaskiya. A mazaunina na ɗan Najeriya, ta wani ɓangare zan iya taimakawa gwamnati? Da wani yanayi zan iya taimakawa gwamnati domin in ga cewa gwamnati ta kyautata tsaronta, an kare mana lafiyarmu, an kare mana dukiyoyinmu? Don haka muke wannan magana, saboda mu taimaki gwamnati ta gano asalin matsalar nan. Asalin matsalar nan, abin da ya fara jawo ta shine fikirar izala na kafirta mutane, na kashe mutane. Wannan fikirar izalar na kafirtawa, na bid'antarwa, na shirkarwa, wallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, a gaban Allah za mu tsaya, za mu maimaita wannan abin. Wallahi ita ta haifar da Boko Haram. Ƙarara manzo Allah ya gaya mana wannan hadisi. Annabi ya ce: "Inna min akhwafi ma akhafu alaikum", mafi sharrin abin da nake ji muku tsoro ku al'ummata, min rajulin, a samu wani mutum, qara alqur'ana, wannan mutumin ka same shi gashi yawan karatun alqur'ani, qur'ani, sunna, sunna. Manzo Allah ya ce qara alqur'ana, amma ya ce summan salakha min dinihi, mutumin nan sai ya fita daga cikin addininsa. Daga cikin addininsa kaman yaya? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yarmi jarahu bishirki, zai kalli dan uwansa musulmi ya ce mai mushriki. Daga baya manzo Allah ya ce yuridu qatlahu, sai ya zo kuma yana neman kashe shi. To mutumin da ya ce maka mushriki, ku duba wannan a ka'ida, musulunci ya fi raina, ya fi uwana, ya fi ubana, ya fi mun komai da komai. Sai ka zo ka raba ni da shi, to raina da bai kai musulunci ba za ka iya raba ni da shi. Hadhihi hiyal qa'ida. Ya kamata jama'a su fahimci wannan. Ya kamata jama'a su fahimci wannan. Yan uwa, uzran alal muqata, ina ba da haƙuri saboda yankewa, saboda wani abu da ya faru. To wannan shine abin da yake akwai. A lallai wannan shine yan uwa ya kamata su fahimta, yan boko su fahimta. Kuma ga wasu misalai. Wannan insecurity da insurgency da muke fama da shi a duniya gaba ɗaya da Afirka da ma Najeriya, za ku lura da cewa abin da fa muke faɗa ba wai wani abu ba ne da ya faru shekara 100 ko shekara 50 baya. Ballantana zo a ce a ai ka karanta ba daidai ba. A'a, ina rayuwa a cikin abin, kana rayuwa a cikin abin. Wannan shine gwamnati ya kamata ta fahimci wannan abin domin ta yi magani. Kuma dalilin da ya sa muke kira wannan abu na farko shine, bari mu ba da wani misali. Duk wani wanda aka haife shi daga 70s to up to date zuwa yau, mai shekara 40, shekara 50, wanda yake raye yau, wallahi lazi la ilaha illa huwa, zai gaskata abin da muke faɗa. Dalili shine, ka ɗauki dukkan faɗan da aka yi a Najeriya. Faɗan da ake yi a Najeriya iri biyu ne, imma faɗan addini, religion crisis, ko kuma faɗan ƙabilanci. To ka ajiye faɗan ƙabilanci, duk wani faɗan addini, in dai faɗan addini ne, mu musulman Najeriya ba mu san wani faɗan addini ba. Tun da muke musulman Najeriya ba mu san faɗan addini ba sai zuwan izala. Da musulmi yana ganin Kirista yana addininsa, shikenan, ku yi addinin ku in yi nawa, lakum dinukum waliya din, ku yi addinin ku in yi nawa. Ba takura, la ikraha fid din, babu takurawa ka ce mutum dole sai ya zama musulmi. Walau sha'a rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jami'a, afa anta tukrihu an-nasa hatta yakunu mu'minin, lasta alaihim bimusaitir illa man tawalla wa kafar fayu'azzibuhu Allahu al-azaba al-akbar. Duk waɗannan ayoyin suna nan fa. Man sha'a falyu'min wa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Duka waɗannan ayoyin suna nan fa jama'a. Haka muke zaune da su, abinda malamanmu suka koya mana, za mu yi kira cikin hikima, kaga waɗansu suna musulunta. Amma izala tana zuwa sai ta fara cewa Kirista ba za ka ci abincinsa ba, in ya zo Kirsimeti ba za ka mai happy Kirsimeti ba, shi ba zai maka happy sallah ba, ko ofis ne kuka haɗu a ofis ba ruwanka da shi. Gaba suka kunna gaba. Kuma abin takaicin shine, yau da za mu iya rayuwa separately, Mu zauna a rayuwarmu ba Kiristoci za su shigo, to shikenan, su ma Kirista su zauna a nasu. To amma Allah ya haɗa mu a ƙasa ɗaya, ya za mu yi? Haka Allah ya ga daman ya tsara mu. To kuma rayuwa dole ta tafi. Sannan kuma a zo a ce maka abokin rayuwanka ba za ka taya shi mana, ka ɗauke shi abokin gaba, in ka gan shi ka kashe shi. Wannan duk shi ya jawo musu irin wannan abubuwan. Ya kamata mu yi wa kanmu adalci, mu gaya wa kanmu gaskiya. Mutane sun san wannan. Ka duba misali faɗan da aka yi a Taraba, faɗan Wukari, musamman faɗan 2015. Su waye suka jawo wannan faɗan? Izala ce ta jawo. Waye ya jawo? Mutum na huɗu a ƙungiyar Izala, Jalo Jalingo. Dalilin an sauke shi daga matsayin da yake a university, ya fito ya huɗuba, ya ce ana yaƙi da musulunci, musulmai su tanadi makamai, wanda har ya kai gwamnatin Taraba ta nemi ta kama shi. Kowa ya san wannan. Masu tada hankali aka zo aka yi ta kisa. Kuma in ana kisan, malaman Izala ba za ka taɓa ganin su a cikin da'iran faɗan ba. Kowa ya gudu ya yi Abuja, ya je ya samu faka, amma ya sa ana ta kashewa gwamnati al'umma. Wannan kenan. Sannan ka duba faɗan Kaduna, Zangon Kataf, me ya jawo shi? Faɗan addini ne, ba faɗan ƙabilanci ba. Ka zo faɗan Jos, me ya jawo faɗan Jos? Shigar Izala Jos. Da ana zaune lafiya, garin kasuwanci, gari mai albarka, amma Izala suna zuwa shikenan. Yanzu akwai area da musulmi ba zai iya shiga ba, akwai area da arne ba zai iya shiga ba na musulmi. Ana ganin hanjin juna, ana kashe su. Wanda kuma mu abin da aka gaya mana, Birom da a Jos, mace na Birom idan tana tafiya, kafira ce, ba ta sallah, sai ta ji an ce Allahu akbar, Allahu akbar, ana kiran sallah, a lokacin za ta yi abu uku. Na farko, za ta cire takalminta. Na biyu, za ta durƙusa a yanda take. Na uku, za ta sauke kayan da yake kanta saboda girmama ana kiran sallah, musulmi yana kiran sallah. Sai an gama, ta ji an ce la ilaha illallah, kiran sallah ya ƙare, sannan ta sa takalminta, ta tashi, ta ɗauki kayanta, ta tafi. To yau ba wai musulmi yana kiran sallah ba, musulmin mai kiran sallah in sun gan shi farfesunsa za su yi. Duwa ya jawo mana wannan? Izala ce ta jawo mana. Kuma dan muna tsoron jama'a, jama'a ba kwa san a faɗi gaskiya, sai mu shiru, mu rufe bakinmu, mu ce mu ba za mu faɗa ba, ba za mu taimaki kowa da irin yadda zai taimaki gwamnati. Gwamnati tana buƙatar taimako iri-iri ta hanyar ɓangarorin tsaro. Kuma gwamnati wa take mulka? Mu take mulka. In ba mu taimake ta ba, waye zai taimake ta? Dole in kana da wasu shawarwari, kana ganin matsalan nan ga daga yadda ta fito, ka fito ka gaya wa gwamnati, gwamnati ta duba, kila da abin da zai amfane ta. Amma kawai a ja baki a yi shiru, wannan fa ba daidai ba ne. Dole ne a yi magana, jama'a, ko suna so ko ba su so. Sannan ku duba faɗan Tafawa Balewa na Bauchi. Me ya jawo shi? Faɗan addini, Izala ce. Me ya jawo shi? To Maiduguri, mu dawo kan Maiduguri da ita ce uwa uba yanzu duk abin da ke faruwa, wannan insurgencies din. Akwai rahoto da BBC ta fitar, wanda bai ma sani ba, da Hausa zaka iya zuwa ka karanta. Dama muka alhamdulillah malaman mu sun karanta mana cewa tun zamanin sahabban manzo Allah ake samun murasala. Sayyidina Umar ya turo wasiƙa zuwa ga Maiduguri, Borno, yankin Borno. Sayyidina Usman ya san wannan, Sayyidina Umaru ya san wannan yankin. Musulunci yana nan shi a Maiduguri shekara 1400 da yan kai. Ba a taɓa samun Maiduguri da matsala na faɗan ƙabilanci ko na addini ko na tashin hankali ba, sai lokacin da Ja'afaru ya je, Muhammad Yusuf suka ɓulla. Shikenan, Maiduguri yanzu ta goma upside down, ta juye, ta rikice har yau. Shekara 1400 ana musulunci, ba a taɓa samun matsala ba sai zuwan su Jafar. Sannan gashi yau an kashe mutane sama da dubunnai, mutane miliyoyi sun bar gidajensu, an kore su, sun koma kwana a primary da sauransu. Ta wani dalili? Ta dalilin da'awan Izala. Yau kuma duk wannan a ji a yi shiru. Wannan abubuwan da nake faɗa ba wani abu ba ne masu nisa. Wasu, musamman manyan mu, duk kuna raye aka yi su, kuma za ku gaskata ni. Yan boko kun san wannan abin, kun sani abu ne wanda yake ya faru ana, amma kuma kuna nan kuna daɗa dafa musu. To ku dafa musu ba komai, amma ka sani duk billahi lazi la ilaha illa wanda ya dafa wa Izala yana nan. Waɗannan dafa musu kuɗin da ka bayar da wani abubuwan da ka bayar, da su za a zo a sayi makamin hana ka zama lafiya, da su za a sayi makamin yanka ka. Kana ji kana gani, kana ji kana gani. Domin wannan haƙa'iq ne, ba su buƙatar in ce wai sai na buɗe maka Larabci na karanta maka, ballantana ka ce Larabcin ban karanta daidai ba. A'a, wannan daidai na karanta. Wannan abu ne wanda yake a zahiri, an san wannan. Sannan ku duba wani babban ɓangare, jama'a, ku ɗauko abin da yake faruwa a duniya, duk gurin da abin da Izala suke faruwa. Domin abin da yake faruwa yanzu a Najeriya shine 'yan Izala sun kasu guda biyu: akwai masu da'awa, akwai masu ɗabbaƙa da'awa. Su 'yan Izala masu preaching, masu da'awa akan mimbarori, suna nan suna yaɗa theory abin. Su kuma 'yan Boko Haramun suna nan suna ajiye musu shi a practical. Amma duk abin ɗaya ne.
Kuma ku duba duk wata ƙasa da da'awar Izala ta karɓi, billahi lazi la ilaha illa, ƙasan ta ruguje kenan. Mu ɗauki misali abubuwan da suka faru a Middle East, a Sharq al-Awsat kwanan nan. Misali mu ɗauki nan Afirka, Libya. Libya kafin mutuwan Gaddafi, Libya tana zaune lafiya, amma yanzu mutum ya je Libya ya gani, bayan Izala sun karɓi garin, duk kaburburan bayan Allah sun bi sun rusa. An kabari fa sai a je a dasa wa kabarin bom yayi bindiga, saboda me? Sai a ce kabarin mushriki ne. Malami za a kamo shi, ɗan ɗariƙa ne ko ɗan kaza, a kama shi a yi mai bulala, duk dattijo, wai saboda me? Yana yin bid'a. Wani a kashe shi. Duk waɗannan abubuwan yana faruwa. Jama'a mun san wannan abu, jama'a mun san wannan abu. Gashi nan muna kallo, Siriya sun je sun tona kabarin sahabbai, sun tona kabarin Sayyidi Ahmad Rufa'i, sun imamul abin nan mai Dalailul Khairati Jazuli da sauransu. Duk waɗannan abubuwan suna faruwa. Ka duba Afghanistan, Pakistan, ƙasan su irin su Pakistan yanda suna da ci gaba, amma yanzu Pakistan ana hasko maka sai dai kaga jakuna da mangala a baya ana kaɗa su suna tafiya, maimakon kaga ci gaba, kaga hadara, babu. Saboda me? Sun yi tabannin afkar na Wahabiyya. Duk waɗannan abubuwan suna faruwa, duniya kuma ta sani, jama'a kun sani, amma ku yi ta waya kuna cewa mutum wai a'a, abin da aka faɗa ba haka ba. Meye ba haka ba a abin da na faɗa? Meye ba haka ba? Fi sabilillah rasuli, kai izalancinka kana da yanci, amma dai ka yarda wannan abin da nake faɗa daidai ne. Sannan kuma ka ɗauki duk ƙungiyoyin ta'addancin duniya duka, Alƙa'ida, Taliban, ISIS, Al-Shabab, Boko Haram, dukkansu ka ɗauke su, tushensu ɗaya ne, Salafiya, Wahabiyya, tushensu ɗaya ne. In akwai wata ƙungiya da ta fito ba daga cikin salafiya ba, kuma ƙungiyar ta'addanci ne wacce take danganta kanta da musulunci, don girma Allah ina barin guda ɗaya. Ƙungiyar da ba daga cikin salafiya, wahabiyya, izala ta fito ba, kuma ƙungiyar ta'addanci a addinin musulunci, challenging tahaddi ƙwaya ɗaya dallin dal, duniya sun san wannan. Amma jama'a ku ce a ja baki a yi shiru saboda kawai kana son in faranta maka rai, alhalin sojojin nan da ake turawa yayuna, ƙannena, ƴan uwana ne da sauransu, ana zuwa ana kashe su, kuma ga yanda matsalar take ba za a gaya wa gwamnati ta gyara ba. Duniya ta san wannan. Kuma shehin waɗannan ƙungiyoyin karankaf, Taliban, Alƙa'ida, waye su Usama bin Laden ɗin nan, su waye shehin su? Shehin su guda ɗaya ne dai, Ibnu Taymiyya, Abdul Wahhab. Waɗannan dai shehunan yan izala. To bayan da za a yi shehin ka ya zamanto irin na Shekau, ya zamanto irin na Usama, komai masharabin ku ɗaya, tunanin ku ya zamanto daban, ba zai taɓa yiwuwa ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Jama'a ya kamata ku fahimci gaskiya, ku fahimci gaskiya. Abin da yake akwai, ba mu yi mu dan mu ci mutuncin kowa ba yanda wasu suke faɗa. Abin da muka fahimta ne da me za mu iya taimakawa gwamnati na shawarwari, shi muke faɗa, shi muke faɗa. Kuma ai in ku kuna ganin abin ba haka ba ne, ita gwamnati ai ba daƙiƙiya bace, ta san gaskiya muke faɗa. Sannan kuma shawara na ƙarshe da muke son mu ba gwamnati akan abin da ya shafi doka da yake cikin constitution na cewa freedom of religion, yancin addini. Gaskiya ne Allah bai turo a takura wani yayi wani addini ba, amma ya kamata jama'a su fahimci abu guda ɗaya: yancin addini bai baka daman kuma ka dinga hari akan aƙidan wasu da addinin wasu ba. Kai addinin ka salafiyancin ka, wahabiyancin ka, izaliyancin ka, amma fa ƙarya kake ka fito kana kallon wani wanda baya wahabiyanci kana ce mai mushriki. Ƙarya kake ka fito kana kallon wani wanda baya wahabiyanci kana ce mai dan bid'a. Ballantana har ka ɗauki makami ka yaƙe shi, ko ka ɗauki makami ka yaƙi kiristoci da suka maka mai. Ka bar kowa ya akan addininsa. Lakum dinukum waliyadin, lakum dinukum waliyadin. Wannan shine magana ta gaskiya. Wannan doka gwamnati ta yi mata garan bawul. Garan bawul ɗin da gwamnati za ta yi mata, freedom of religion gaskiya ne, amma kuma baka da yancin ka yi hari akan aƙidan wani, ballantana kuma ka yi hari da makami a kansa. Dole gwamnati ta lura da wannan abin ta gyara. Wannan shine shawaran da muke bayarwa. Jama'a ya kamata a fahimci wannan. Sannan a gurguje, insha Allah tabaraka wa ta'ala, dalilin da yasa wannan duk yana cikin ɓangare na ɗaya ne da yasa zan yi wannan karatu. Dalili na biyu da yasa zan yi a gurguje, raddi ne. Insha Allah zan yi ƙoƙari in taƙaice shi albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dangane da wani yaro daga cikin yaran izala da suka bashi mimbari, ya hau yana ɗauko musamman shehunanmu da wasu malamanmu yana musu rashin mutunci. To na farko dai ka sani, wannan wai ana kiransa wai da Saiful Islam. Subhanallah, tabban lahu min saif. Musulunci ya zamana wannan takobin yake da shi, lokaci ɗaya za a buge musulunci, musulunci sai ya rushe. Waɗannan yaran baƙi baka iya ja ba, kana kiran kanka wai zaka zo ka kare musulunci. Baƙi baka iya ja ba, kana kiran kanka Saiful Islam. Mahaukacin wofi, kana nan kana ta shiriri ta, baka san me kake ba. To ya zo na yi mai karatu, ya yi min raddi, ya ce a cikin raddi na na yi ashare ashare. To ina buƙatan a cikin raddin tun daga farko har ƙarshe, ai gashi nan jama'a yana hannunsu, yana YouTube.
Ka je ka kawo min gurin da na yi ashar. Illa iyaka na san maganar da taimaka zafi, maganar da na faɗa akan malaminka Abdallah Gadon Kaya, na cewan Abdallah Gadon Kaya yana mummurguda baki kamar ɗan daudu. Wannan kuma gaskiya ne, ba haka yake yi ba, baya murguda bakin ne, yana murgudawa. Kuma shi da ya zagi malamina, ya ce wa malamina yana yaƙi da tauhidi, ba shi ne kafircin da kuke kafirta mutane ba? Me musulunci? Tauhidi. Ka kuma ce yana yaƙi da tauhidi, ma'anar lazimin maganan ka shi kafiri ne. Shi ya kafirta malamina, ban kafirta shi ba ne, ni na ce mai yana mummurguda baki. Amma wasu yan izala hankalinku ya tashi wai na ci mutuncinsa. Shi da ya kalli Profesa Makari ya ce mai yana yaƙi da tauhidi, yana yaƙi da sunnar Annabi, haka fa ya faɗa. Yana yaƙi da tauhidi, yana yaƙi da sunnar Annabi, haka ya gaya wa Profesa Makari. Idan ni ba sa'ansa bane, Profesa Makari sa'ansa ne. Kuma duk tsiya shi ya sani bai isa ya ce iliminsa ɗaya yake da na profesa ba. Ni kuma bai isa ya ce min ilimi na bai kai nashi ba, shi ya sani in ya ji ni. Abdallah Gadon Kaya, kayi yaro, in baka san waye mu baka dakata. Mu a ɗariƙa ba komai bane, amma a gaban ku izala mu shehunnai ne masu zaman kansu. Ku sani wannan, dole ka san wannan. Ka sani baka kai kai magana da ni babbaki baka iya ja ba, kuma barin gwada maka daƙiƙin wofi ne kai, baka san komai ba. Ka zo to Allah ya sauke. So abu na farko, zan ɗauko maganan ka gaba gaba in raddance shi. In ka isa kai ma ka ɗauko maganganu na gaba gaba, ba yanda kai ba ka rasa me zaka faɗa, kana ciro nan ka ciro nan ka haɗa da ƙiƙin wofi, baka san komai ba tukunna. Ka jira ƙafar ka bata yi ƙwarin da zaka tare mu ba. Mu ƴaƴan ɗariƙa ne, in ka yadda kai ɗan izala ne, to ka jira sai ƙwanjin ka yayi ƙwari, ka koma makaranta su koya maka. Mu malaman mu sun shayar da mu sai da suka tabbatar duk yanda muka je za mu tsaya da ƙafan mu. Wallahi allazi la ilaha illa huwa, in jami'atul islamiyya za a ɗauko a kawo ta gaban mu ba ta Madina, ba za ta canza mana ra'ayi ba, kuma za su san mun san me muke faɗa. Amma kai daƙiƙi baƙin ma baka iya ja ba. Larabci yanda kake naushin sa, kana mai guduma malam Sibawaihi, kana kwankwatsa shi, komai ka jawo sai ka ɓata. Kake cewa za ka yi mana raddi. Ka ba a hankali, baka san su waye mu ba. Su malaman kan da kake magana sun san mu, in baka san mu ba ka tambaye su, ka tambaye su da kyau, ka tambaye su, za su gaya maka waye mu. Abu na farko, ya yi magana wai cewan kalman da ya fara yi, ya kawo maganan wai sunana, sai ya ce min wai sunana Abdul Fatahi daga Kano. To na farko ni ba mutumin Kano ba ne, mutumin Bauchi ne. Yawwa, Kano dai masoyanmu ne, zuciyarmu tana ta'allake da su kullum a can, saboda Asimatul Faida ce, masharabinmu na amcan ne. Kuma mun na zauna a Kano, na yi karatu da sauransu. Wannan labas wannan haka yake, amma mazaunin Bauchi ne. Na farko ka san wannan. Na biyu, sunana da kace Abdul Fatahi, to in ban da daƙiƙi da ba dan kai jahili bane, ai sai in ce kai shirka a nan. In ni mai irin fikirar ka na izala ne, ce maka zan yi mushriki. Cewa da kai Abdul Fatahi, jahili ne kai, amma da sai in ce shirka ne, saboda ka ce abudu bawa, alfatihi na fatahi. Fatahi tana da bawa ne? Duk duniya bayan Allah ne. Ni ba bawan fatahi bane, ni ba bawan fatahi bane. Inda ka san me kake, ba Abdul Fatahi zaka ce ba, sai dai ka ce me? Abdul Fattah, bawan Alfattahu Allah. Aha, haza maqbul wasa'il. Amma Abdul Fatahi, bawan fatahi, fatahi ita ma baiwar Allah ce, ta yaya zan yin zamo bawanta? To kaga anan baka ma san me kake yi ba. Na farko kenan. Sunana ba Abdul Fatahi bane, sunana Abul Fathi. Eh, Abul Fathi, baban budi. Insha Allah, Allah ya buɗa mana alkhairorinsa. Wannan kenan, ina gyara maka daƙiƙi, ko sunana baka iya faɗa ba. Na biyu, kayi wai martanin da kai ya min zafi, wai nan gaba ma zan iya cewa baka da riga saboda ko baka da gemu. To har a yanzu ma dai a martanin ni ban ga gemun ba. Ai magana ce na gaya maka, nace ni fiska ta Allah ya saka ta da hasken la ilaha illallah, sai yasa ko gemu sulli ɗaya na jawo sai ka gan shi, saboda mai fiska ta garau take, Allah ya saka ta da hasken la ilaha illallah. Kai kuma naka tayi baƙiƙirin, tayi duhu da duhun kafirtawa annabi al'umma da bid'antarwa annabi al'umma. Dole ba zan kasa gane gemun ka, cewan shin baƙin ka ne iya baƙin fiskan ko kuma a baƙin gemun. Kaga dole zan kasa ganewa. Eh, muna raddin jiya matana take ce min, to shi wannan yana ta cewa wai baka ga gemun sa ba. To ka ce mai mana ya ɗauki toci ya haska fiskansa saboda ka ga gemun sa. Ta ce ka ɗauki tocin ta, haka matana ta gaya min wallahi. To ta bani shawara, ni ma ina baka dala, ka ɗauki toci ka haska fiskanka sai in ga gemun ka. Eh, sai in ga gemun ka. Wannan kenan. Sannan kuma na yi ashar da kace, ni ban yi ashar a cikin raddi na ba, ban yi ashar ba. Kuma jama'a suna jin ka, ka yi ƙarya. In akwai ashar ɗin kuma ka ɗauko ka danna, ka ce ga ashar ɗin da na yi, sai ka danna wa mutane. Na baka wannan yancin. Nukuda ta gaba, Ka ce akwai sani a tare da ni amma akwai shagala. Aha, ka yadda ina da sani amma ina da shagala ko? Ba damuwa, ni shagalalle ne da san annabi, ni shagalalle ne da bin sunnar annabi, ni shagalalle ne da riƙe alƙur'ani. Wannan gaskiya ne, shagalalle ne ni akan bin alƙur'ani. Ina son bin alƙur'ani, na shagala da bin alƙur'ani, na shagala da bin sunnar annabi, na su na shagala da su, na shagaltar da kaina da san waɗannan abubuwan. In wannan ne shagalan da kake faɗa, ni'ima, madalla da wannan shagalan, wannan gaskiya ne. Sannan kuma ka warware kanka, kai fa kace ka san na sani, ka faɗa da bakinka kace na sani, amma kuma a cikin raddin sai kana ta tafiya kana ta cewa baka san komai ba, baka san komai ba, baka san da wata baka fuskar ka, baka san ban san komai ba, kuma ka ce na sani. Wacce ɗaya zan zaɓa? In ka yadda na sani, ka tsaya a na sani. In baka yadda na sani ba, shi ma sai ka gaya min cewa ban sani ba, sai in san ya zan yi dilin da kai. Sannan malam mai sani daga ciki ka ji, wai ka tashi fa, wai kai a mazaunin ɗalibin ilimi ko malami a izala, wai kana cewa za mu yi maka raddi, raddan ilmiya, raddan ilmiya. Da Allah annabi, jama'a ku ji wannan larabcin fa, wai raddan amma kuma ilmiya. Ka kawo abu namiji sifansa, in ka tashi bashi kuma sai ka bashi mace. Wannan wani irin abu ne? Raddin din namiji ne, ilmiyan sifansa kuma sai ka kawo shi a mace. Wannan hauka ne. Ɗalibanmu yan ibtida'iyya mun koya musu anna'atu yatba'ul man'uta fi raf'ihi wa nasbihi wa jarrihi wa ma'rifatihi wa tankirihi wa tadhkirihi wa ta'anisihi. Ɗaliban ibtida'iyya sun sani, duk yanda ka ga man'uti, na'atinsa zai zamanto mace ne. In man'utin nan namiji ne, na'ati namiji ne. In man'utin nan mace ne, na'atinsa mace ne. In man'utin nan ɗaya ne, na'atinsa ɗaya. Haka fa. Amma ka zo kana cewa raddin namiji, ilmiya kuma mace, da kuma sunan malami kawo kan mimbari kana wani. Kamata ka tafi ka je ka yi karatu tukunna da sauranka. Sannan barin gwada maka abu na biyu, sai ka jawo baitin al-Imam Shafi'i: "Iza nataqa as-safihu fala tujibu, fa khairun min ijabatihi as-sukutu, iza kallamtahu farrajta anhu, wa in khallaitahu kamadan yamutu." To a cikin wannan baitin da ka jawo, ni na jawo maka daidai, sai da ka yi ɓata so biyar a baiti biyu. A baiti biyu sai da ka ɓata guri biyar. Haka kake cewa kai zaka fito ka tari yaron ɗariƙa, yaron izala, ka fito ka ce zaka tari yaron ɗan ɗariƙa, yaron ɗariƙa da sauranka tukunna. A baiti biyu ka yi ɓata biyar, ka ce zaka fito ka tari almajirin Shehu Tijjani, almajirin Shehu Ibrahim. A ƙwarinka bai kai ba wallahi, da sauranka. Ka ce iza na ɗaka safiyu, sai ka ce fala tajibuhu. To al'afsahu ba fala tajib ba ne, fala tujib ne, saboda fi'ili madinsa ajaba ne, ya zo ala wazni af'ala. Duk abin da ya zo ala wazni af'ala, fi'ili mudari'insa yuf'ilu ne, harafin mudari'in rufuwa ake mai, dhamma ake mai, yuf'ilu, af'ala yuf'ilu. To ka ce ajaba, fi'ili mudari'insa zai zo meye ne? Yujibu, ba za ka ce yajibu ba. To ajaba yujibu, kai kuma ka ce an ce ajaba, ka ce fala tajib, sai dai fala tujibu. Wannan gyaran ɗaya ka riƙe, wannan shine fasihin abin da ya fi kyau ka ce. Sannan kuma da ka zo sai ka ce ka face iza na ɗaƙas safihu fala tujibu, sai kuma ka ce wai wa khairun, wa khairun, haba haba, wa khairun la, ga kuma iza a baya. Haba, Allah shiga fata malam shehin izala. A yan ɗariƙa sun fi ƙarfinka, ka ba hankali. Ɗariƙar Shehu Tijjani ba wajen wasan yara ba ne. Ɗariƙo mahadil fadli war ridwani ussisa bis sunnati wal furqani, ɗariƙar Shehu Tijjani kenan. Yawwa, mun fi ƙarfinka, ka koma ka je karatu. Ka ce iza a baya, sannan ka zo ka ce wa khairun, sai dai ka ce fa khairun, fa'un ne a wajen. Dogon karatu ne, amma in ka yadda kai ɗalibi ne, ka bugo min waya in biya maka. Eh, in ka yadda kai ɗalibi ne, ka bugo min waya in biya maka. Iza na ɗaka safiyu fala tujibu fa khairun min ijabatihi. Gaba gyara na uku, sai ka ce wai fa khairun min ijabatihi sukut, sai kai ishba'i. Subhanallah. Fa khairun min ijabatihi sukut, ina baiti ya karye, ba zai taɓa yiwuwa ka faɗa haka ba. Fa khairun min ijabatihi sukutu, sai ka faɗi tu ɗin, sannan baitin ka zai zama mustaqimi. Kana ɗaure ƙarshen baiti ya karye, ba ka Limamin Shafi'i ya faɗa ba. Yawwa, ka cire wannan ishba'i. Ka ce wai iza kallamta farrajta anhu, sai ka ce kuma wai wa iza kallaitahu. To ba wa iza ba ne, kana cewa wa iza baitin ya karye, wa in ne a gurin, wa in khallaitahu. Sai gaba gyara na gaba na biyar shine wai kace hadda wani kam dan ya mutu, hadda wani gyara da hannu, kam dan. Ah, kai yaro da sauranka, ba kamdan ba ne, kamadan ne, ba kamdan ba.
Amadan ya mutu. Wannan gyara a gurguje, ka je ka riƙe. Nukuɗa ta gaba da nake son mu tattauna da kai, faɗin Allah, innal ladhina qalu rabbuna Allah summa istaqamu. Wannan ayar da ka kawo, sai ka ce wannan ayar dole ana nufin a la ilaha illallah. To ka ji muhallin saɓanin mu da kai. Ba muhallin ayar tana fassara la ilaha illallah ko ba ta fassara la ilaha illallah ba, ba shine saɓanin mu ba. Me ya saɓanin mu da kai? Ka ji da kyau, ka ji da kyau, saboda na ga baka ma san me kake yi ba. Kaidi da kai wa la ilaha illallah da wannan ayar, ka ce la ilaha illallah ba za ta yi amfani ba in ba a yi aiki da ita. Dole sai ka yi aiki la ilaha illallah ta yi maka amfani. Shi kuma annabi ya kori wannan fikirar taka, ya ce ƙarya kake yi. Sannan kuma kana cewa wai in kawo maka mai malamai na suka ce, sai dai in kawo maka mai annabi ya ce. Ai annabi ne ya faɗa, ni ban ce maka wani malami na ya ce ba, annabi na ce ya ce. Kuma kana cewa in kawo maka mai malamai na suka ce. Wannan sharuɗa guda bakwai da Abdul Wahabi Annajadi ya sa wa la ilaha illallah, muna faɗa ƙarya yake yi. Annabi bai sa wa la ilaha illallah wannan kaidin ba. A saki annabi ya bar la ilaha illallah. Kuma ta yadda zaka gane in ka ce da wannan ayar da la ilaha illallah mustawan su komai ɗaya ne, to ga tambaya: idan mutum ya zo zai musulunta a gurinka, zaka iya zuwa ka ce mai, "Malam, zaka musulunta?" Eh, to ka ce innal ladhina qalu rabbuna Allah summa istaqamu, shikenan ka shiga musulunci. In ka yadda da ita da la ilaha illallah haka suke ɗaya. Innal ladhina qalu rabbuna Allah summa istaqamu, ya shiga musulunci? In ya ja wannan ayar, bai shiga musulunci ba. Me zai ce shiga musulunci? La ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Ashe tana da bambanci da wannan, tana da bambanci da wannan. Wannan ya kamata ka fahimci wannan. Sannan magana da kake yi na cewa wai idan mutum ya ce wannan la ilaha illallah, wai la ilaha abin nan istiqama tana nufin hadisin annabi da na kawo, qulu la ilaha illallah tuflihu, sai ka ce tuflihu yana nufin ai tastaqimu. Ka duba daƙiƙi dan ya rasulullahi, jama'a ku ji wannan abin ba. Wai tuflihu yana nufin tastaqimu. To ka na yafe malami ɗaya ko ɗan Najeriya ne, malamin izala a rubuce da ya fassara haka, alfalahu yana nufin al-istiqama. Dan girman Allah, ina malami ɗaya kawai, dallin dal, ba na biyu, ƙwaya ɗaya nake nema. Amma mu abin da ya gaya mana, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, kaman hadisin sayyidina Usama da na kawo maka, gashi kafiri ya zo. Wannan kafirin a wajen yaƙi bai taɓa musulunci ba, kai bal yaƙan annabi Muhammadu da sahabbansa yake yi a wajen yaƙi. Da takobinsa ta faɗi, sahabi ya ka zai sare shi, kafirin ya ce la ilaha illallah, sahabin ya sare mai kai. Aka gaya wa annabi, manzo Allah ya yi fushi, ya yi wa sayyidina Usama faɗa: "Aqataltahu ba da an qala, aqataltahu ba da an qala, aqataltahu ba da an qala." Ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah, ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah, ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah. To shin wannan kafirin ya samu istiqama? Bai samu istiqama ba. Amma annabi ya yi signing akan la ilaha illallah sa ko bai yi signing ba? Ya yi signing. Sannan kuma yanzu mutum ya zo, kafiri ne, ka kaddara ya zo wajen ka ya musulunta. Da ya zo wajen ka ya musulunta, yana cewa ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ya musulunta. Yana tashi sai mota ta buge shi. Shin in ya mutu zaka ce mai dan wuta ne saboda bai taba yin istiqama ba? La ilaha illallah sa ba za ta mai amfani ba, bai taba komai ba, bai da istiqama. Ka isa ka faɗa haka? Ku dinga magana kuna sanin me kuke faɗa mana. Ku dinga magana, dole ne sai kun hau minbari? Dole ne sai kun hau minbari? In za ka je can yanda kake wasa da Sa'adan A Zango, kuke wasan kwaikwayon ku, ku je ku yi wasa da wasan kwaikwayon ku a can. Almajiran Shehu Tijjani ba sannin yin ka ba ne. Ka kiyaye yaro. Malaman ka ma mun musu rata batalanta na kai. Kar ka kuma dawowa in ji kana ma mutane rashin kunya, ka ga yanda zan yi maganin ka. Yawwa. Sannan kuma ya za ka yi da wannan magana? Shi annabi in ya tashi la ilaha illallah, aiki yana da kyau, istiqama tana da kyau, wajibi ne dole a same ta addini na amni da kai mun yadda haka. Amma shin la ilaha illallah in ta haɗu da istiqama shi aka fi so? Amma la ilaha illallah takan amfanar ba istiqama tana amfanarwa, ko ba istiqama la ilaha illallah tana amfanarwa. Da haka manzo Allah ya ce man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah da kalal janna, wanda ƙarshen maganansa, kaji, ba ƙarshen aikinsa la ilaha illallah ko istiqama ba. Annabi ya ce man kana akhiru kalamihi, ƙarshen maganansa ya zamanto la ilaha illallah da kalal janna. Wannan mutumin, ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya shiga aljanna. Allah yana faɗa a hadisul qudsi, la ilaha illallah hisni, la ilaha illallah katanga ta ce, man da khala hisni faqad amina min azabi, wanda ya shiga katanga ta ya kuɓuta da ya samu aminci daga abin nan, daga azaba ta, inji Allah. An Allah, manzo Allah yana cewa qulu la ilaha illallah tuflihu, ku ce la ilaha illallah tuflihu. Abdalu ma qultuhu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah. Duk manzo Allah ya gama gaya mana wannan, kuma ba a ma'aradin aiki yake kawo ta ba, a ma'aradin kauli yake kawo ta.
Faɗa faɗa, annabi yana cewa a faɗa za a rabauta, kai kuma kana cewa in an faɗa ba za a rabauta ba sai an yi aiki. To kai waye da kai da shehinka da annabi zai faɗa abu ku sawa annabi sharaɗi? Annabi ya ce a faɗa a rabauta, kai kuma kace ba za a rabautan ba ya Rasulullahi, dole sai sun yi aiki. Waye kai da kai da Abdul Wahhabi din? Muna tambayan ka, waye kai da kai da annajadi din gaba ɗaya, waye ku? Annabi zai ce kaza, ku ku ce kaza. Kuma sannan an taɓa ku ahlus sunna ko ahlu yan iska dai tsinannu. Annabi yana magana kuna kawo kuna juyar da maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma in ka ce la ilaha illallah, in ka faɗe ta ka tsaya akan matsayin annabi, sai ka ce to amma fa a haɗa da aiki. Wannan jamil yayi kyau, kowa yana kiran aiki, an gane aiki, innal ladina amanu wa amilus salati, wannan da kyau, wannan gaskiya ne, sai da aiki, akwai aiki, gaskiya ne, ba muna kora aiki ba. Amma kuma yanda annabi ya batta ka batta. Falalar Allah tana da yawa, ta shige yanda kuke tunani. Eh, masu ninka mutane a jahannama, ya kamata ku fahimci wannan. Sannan na ƙara jaddada maka ma'anar istiqama da kace yana nufin tuflihu, guri ɗaya, guri ɗayan ka isa ka kawo mashirmata kawai. Sannan sai faɗin ka gaba, wata aya da ka jawo da ma baka san ma menene ma ayan take faɗa ba ma gaba ɗaya. Ayar tana maka raddi, amma kuma kana jawo ayar da sunan mu da Qur'ani zai mu kaza, kana ja kuma ayar tana maka raddi. Allah yana faɗa yana cewa ma na'buduhum illa liqarribuna ila Allah zulfa inna Allah yahkumu bainahum fima hum fihi yakhtalifun, fima hum fihi yakhtalifun, inna Allah la yahdi man huwa kadhibun kaffar. Ka jawo ayan nan, ma'anan ayan ai su waɗannan kafiran Maka yazdalifuna bi ibadatil awsani ila Allah, suna neman kusanci da hanyar ibada. To abin da ya ban mamaki, sai ka zo fassara ayan, a cikin fassara ayan saboda kai daƙiƙi ne baka fahimci me Allah yake so ya faɗa ba, sai ka warware kanka, sai ka ce ba wai bauta musu muke yi ba, muna bauta musu ne. Jama'a ku ji fa, ba wai bauta musu muke yi ba, muna bauta musu, ba mu bauta musu, muna bauta musu. Wannan wani irin fassara ne? Kaga ayar ba zai fassaru maka ba. Allah shi kuma a ƙarshen ayar, su kafirai da suka ce suna kusa, suna bautan gumaka dan ya kusanta su da Allah, ya Allah ƙaryata su yayi a ƙarshen ayar. Sai Allah ya ce inna Allah la yahdi man huwa kadhibun, Allah baya shiryar da maƙaryaci, kafarin kafiri, kafarin mai tsananin kafirci. Su Allah yana ce musu kafirai, kai kana cewa sun yi imani da tauhidin rububiyya, kana cewa sun yi imani da tauhidin rububiyya. Wannan tauhidin Trinity da kuka kasa, Ibnu Taymiyya ka saka tauhidi kashi uku. Muna tambaya in akwai malami daga cikin malaman al'umma manzo Allah kaf kafin Ibnu Taymiyya da ya ce tauhidi rububiyya da uluhiyya da asma'u was sifat. Malami ɗaya, malami ɗaya tal da ya ce tauhidi uluhiyya, rububiyya, asma'u was sifat, malami ɗaya. Muna challenging, in Izala ta kawo mana, za mu fito mu bayyana tuban mu, mu ce mun yadda lallai kasa tauhidi abu ne mai kyau. Ibnu Taymiyya ne ya fara kasa wannan tauhidin, kuma tauhidin ya kasafta shi a jahilci, bai san me yake ba. Kuma hikiman kasa wannan tauhidin dan a kafirta al'umman annabi, a kafirta masu yin tawassuli da sauransu. Ya kamata ka san me kake yi, yaro, abin ya fi ƙarfinka, ka koma makaranta. Allah da suka ce suna kusantan gumaka dan su, suna bauta gumaka dan su kusanta su da Allah, Allah ya ce ƙarya suke, inna Allah la yahdi man huwa kadhibun kafar, a cikin aya ɗaya, amma baka gane ba. A cikin aya ɗaya baka gane ba. Sannan ka zo cewa ka jawo ayar walaqad uhiya ilayka wa ilal ladina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna minal khasirin. Ya Rasulullahi, lallai an maka wahayi da kai da annabawan da suka gabata gare ka, da za ka yi shirka, hasha wa kalla, ya Rasulullahi, to da Allah aikin ka zai ruguje kuma mutum zai zamanto daga cikin wanda suke asararru. To tambaya shine, ba shirka, babu wani musulmi a duniya da yake son yin shirka, illa iyaka inda ake samun matsala wasfi, me ka fahimta da shirka, me na fahimta da shirka. Kullu shay taj'alunahu shirkan ya rajul, komai sai ku mai da shi shirka, tawassuli da manzo Allah ku mai da shi shirka, maulidi ku mai da shi shirka, komai shirka kuke mai da shi, komai shirka. To wannan abin shirka, shirka kai a fahimtar ka, saboda kana da lausa shirkiya a kwakwalwanka, komai mai da shi shirka kake. Mu kuma muna cewa ba haka ba ne, dole a samu bambanci, dole a samu bambanci, ba haka ba ne. Ya kamata ka fahimci wannan. Ba wani mutum da zai zo ya ce yana yin shirka, amma in kana so ka ja wannan ayan, sai ka fito ka yi mana bayanin menene shirka a wajenka. Ba kowa yana faɗa da shirka, illa iyaka akwai abin da kuke cewa shirka ne kuma ba shirka ba ne. To sai ka fito ka yi mana bayanin menene shirka, he mu riƙe makogaranka mu gwada maka baka san komai ba. Nukuda ta gaba a gurguje, wanda yake gwada rashin saninka da jahilcinka a fili, kalman ahlus sunna. Na ce ka kawo min ahlus sunna a hadisi. Jama'a ku sani, ba muna yaƙi da ahlus sunna ba mu, kamar yadda ne mai bayani dan bai gane ma me ahlus sunna ba, zan daɗa jaddadawa. In an ce ahlus sunna, to fa a sani ahlus sunna su ne waɗanda Mutanen da an ce Ahlus sunna su ne waɗannan mutanen suna ƙarƙashin mazhaba, ko ka same su a Hanafawa, Malikawa, Shafi'awa, Hambaliyawa. To shi kuma ya kora mazhaban ma gaba ɗaya, ya ce su ba su yadda da mazhaba ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai kawo musu mazhaba ba, bai yi kaza da sauransu ba. Kalman nan ta Ahlus sunna da ka ɗauko, ya rajul, kalman nan ta Ahlus sunna da ya tashi, na ɗauka za ka ɗauko min rubabban hadisin da malaman ku suke jawowa na Ibnu Abbas ne, ina tsammanin cewan Ahlus sunna fiskar su za ta yi fari, za ta yi kaza, rubabban hadisi ne. To da yake ka je ka ga rubabban hadisi ne, sai ka dawo, me ake nufi da Ahlus sunna? Ga sunna, in ina bin sunna na zamanto ahalinta, ga albaitu an ce Ahlul Baiti, ga musulunci, in ina bin musulunci. To sai ka rikice a gurin. In an ce ga sunna, ina bin sunna, sai a ce min Ahlus sunna. Ga albaitu an ce ga ahlu, ga Ahlul Baiti an hada. To tambaya, ga musulunci, ni musulmi ne, zan iya fitowa in ce ni ahalul Islami ne? Ko shi Kirista zai iya fitowa ya ce shi ahalul masihiyyati ne kamar yadda ka faɗa? Kaga ba zai hau ba, ba zai hau ba. Sai sa da ka kawo kalmar musuluncin sai ka rude, ka san dai ba zai yi ka ce wa kanka ahlul Islami ba. To don haka wannan kalma ta Ahlus sunna mun yadda da ita, amma tun da ka fake mata mun ja mun yi babakere a gaya mana annabi ina ya ce ka kira kanka Ahlus sunna. Eh, ina annabi ya ce ka kira kanka? Ba kana zuwa kana zuwa ɗariƙar Shehu Tijjani, ina annabi ya ce ku yi ɗariƙa? Ɗariƙa ba ta zo alƙur'ani. To mu ma ba mu ga kalman Ahlus sunna alƙur'ani da hadisi ba, sai ka fito ka yi bayani, sai ka gaya wa duniya ina annabi ya ce ka kira kanka Ahlus sunna. Eh, ka kira kanka Ahlus sunna. To amma duniya ta sani, a ba faɗa muke yi da Ahlus sunna ba, Ahlus sunna mu ne, kamar yadda na yi mai wannan maganan, Hanafawa, Malikawa, Shafi'awa, Hambalawa, waɗannan su ne Ahlus sunna. To idan ka zo ta wajen wannan abin da ya shafi mazahibu kenan, a wajen aƙida Ahlus sunna su kuma zaka same su wajen aƙida su ne zaka same su imma ash'ariyya ko maturidiyya, sannan sai kuma ahlul hadith wal asar, su ne hanbaliya. Su ma wasu daga cikin su ne, ba dukansu ba, mafi yawan su. To zaka samu waɗannan su ne Ahlus sunna. Maganar da nake faɗa ba ni irin ka ba ne wawa kawai zan tsaya ina haka, magana ce ta ilimi nake faɗa, ta ilimi. To kuma duk gurin da kaga Bahanafi zaka same shi yana bin Maturidiyya ne, duk Bahanafan duniya. Duk gurin da ka samu Maliki da Shafi'i zaka same shi shi kuma Ash'ari ne. To ashe su waye Ahlus sunna? Hambalawa su kuma a cikin musulman duniya ba su wuce kashi 1 cikin 100 ba, Hambalawa. To da na ɗauka kai kana bin hambaliyan ne ma, ka zo ka rubuta mazhaban, ka ce baka yadda da mazhaba ba. To shikenan, ashe kaga baka daga cikin sunfi na Ahlus sunna tunda baka yadda da mazhaba ba. Dan haka jama'a, ga wannan littafi na Alfarqu Bainal Firaq, gashi nan na Al-Isfarayini, gashi nan ga abin da yake faɗa a shafi na 253. A gurguje ya kawo, ya ce ka san mutanen da zai lissafo maka ɗin nan wanda ake kiransu Ahlus sunna sun fi takwas ne, sun fi takwas ne. Ahlus sunna sun fi takwas ne. Sun fi na farko ya ce sunfin minhum ahatu ilman bi abwabit tauhid wan nubuwati wa ahkam al-wa'id wa'd wal wa'id wal thawab wal iqabi wa sharatu al ijtihad wal imama waz za'ama wa salaku fi hadha an-naw' min al-ilm turuq as-sifatiyya min al-mutakallimin alladhina tabarra'u min at-tashbih wat ta'til wa min bida'i ar-rafida wal khawarij wal jahmiyya wan najjariyya wa sa'ir ahli al-ahwa'i ad-dalla. Wannan su ne sun fi na farko, mutanen da sun tsaya sun fahimci ilimin tauhidi, sun fahimci ilimin hadisi, sun san menene alwa'ad wal wa'idu, sun yadda da lada, sun yadda da azaba, sun yi yadda da sharaɗin ijtihadi da shugabanci da za'ama, suka bi hanya. Kaji dan ka san su waye Ahlus sunna na farko. A nan maganan ka, cikin maganan ka kawo maganan Imamul Ghazali, cewan Imamul Ghazali yana bin mutanen ilmul kalami, kai hujumi akan ilmul kalam almutakallimun. To shi kuma gashi a cikin littafin sannan yana cewa Ahlus sunna su ne wanda suka bi hanyar almutakallimuna, ash'ariyawa da maturidiyawa masu tauhidi. Kai kuma baka yadda da wannan hanyar ba, shi kaga kai baka cikin wannan sunfi. Sunfi na ɗaya. Sunfi na biyu ya kawo su a immatul fiqh, su kuma shine ya ce ɓangaren su biyu, min fariqai ar-ra'yi wal hadisi. Fariqai ar-ra'yi wal hadisi, ar-ra'yi maturidiyya, ash'ariyya, al-hadisi hanbaliya, su ne waɗancan mazahibin da na kawo maka daƙiƙi baka gane me nake faɗa ba, kana mun musu. Ka ji wannan sunfi na uku, ahlul fiqh kenan. Sannan ya kawo ya ce ma daga cikin sufan tasu da ya bayar dan ka gane ba da kai yake ba, su ya ce wa ra'au jawazal mashi alal khuffaini, sun yadda da jawazi na cewa za a iya shafa akan khuffi, wa wuqu dalaqi thalas. Su Ahlus sunna sun tafi, in dai Ahlus sunna ne, sun tafi cewa mutum in ya saki matansa a kalma uku a lokaci ɗaya, kalma uku lokaci ɗaya, matarsa ta saku. Kai kuma da kai da Ibnu Taymiyya ba haka kuke ba, cewa in mutum yayi saki uku to.
Shikenan, a mazaunin saki ɗaya ne matarsa za ta koma mai. To wannan bid'a ne. Ahlus sunna su ne wanda suka ce in ka saki matanka da lafazin saki uku a lokaci ɗaya, ta tafi, ka rabu da ita kenan. Ka gani? Sannan ya ƙara kawowa don ka san suwaye, ya ƙara sifanta maka su duk a cikin sifa na biyu. Ya ce wa yadkhulu fi hadhihi al-jama'a ashabu Malik والشافعي والأوزاعي والثوري وأبي حنيفة وابن أبي ليلى وأصحاب أبي ثور وأصحاب أحمد بن حنبل. Duk waɗannan su Maliku, su Shafi'i da mutanen su, su Auza'i, su Sauri, yace duk suna cikin abin nan ahlus sunna. Sun fi na uku, ɓangare na uku daga cikin ahlus sunna, sai yace minhumul ladina ahatu ilman bi turuqil akhbari was sunan al ma'sura an nabi sallallahu alaihi wasallam wa mayyazu bayna as-sahihi was saqimi minha wa arafu asbab al jarh wat ta'dil wa lam yakhlutu ilmahum bidhalika shay'an min bida'i al ahwa'i dalla. Mutanen malaman hadisi sun fi na uku suna daga cikin ahlus sunna. Sun fi na huɗu shine yace wan sunfin ra'a, sun fi na huɗu, afwan, sun fi na biyar shine yake cewa minhumul ladina ahatu ilman bi wujuhil qira'at. Malaman qira'a, malaman alqira'at, Hafsu, Warsh da sauransu, waɗannan malaman su ma suna daga cikin ahlus sunna. To buɗe kunnen ka yaro, ka ji suwaye ahlus sunna. Sun fi na shida, ka ji kirari da taken da ake yi wa sun fi na shida na suwaye ahlus sunna. Wa simple sadis, ɓangare na shida a cikin ahlus sunna, minhum az-zuhadus sufiyya. Ya kaji yaro? Az-zuhadus sufiyya, kaji su ya taken su? Yace alladhina absaru fa aqsaru wa ikhtubiru fa i'tabaru wa radu bil maqduri wa qani'u bil maysuri wa alimu anna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika mas'ulun anil khairi wash sharri wa mahasibun ala mathaqil adh-dharri fa'iddu khayra al-i'dad al-yawm al-mi'ad. Wa jara kalamuhum fi tariqai al-ibara wal ishara ala samti ahli al-hadisi duna man yashtari lahwa al-hadisi la ya'maluna al-khayra riya'an wa la yatrukunahu haya'an. Dinuhum at-tauhid wa nafy at-tashbih wa mazhabuhum at-tafwid ila Allah ta'ala wa at-tawakkul alayhi wa at-taslim li amrihi wal qana'a bima ruziqu wal i'rad an al-i'tirad alayhi. Dhalika fadlullah yu'tihi man yasha wallahu dhul fadli al-azim. Duk cikin ahlus sunna ba wanda ya musu kirari irin sufaye. Yaro, kai kuma ka zo kana magana yan bid'a, jahilin wofi. In za ka tafi ka je ka samu Shekau a dajin Sambisa, ku kama ku ci gaba da abin da kuke yi, ya fi muku. Ilimi ba ɓangaren ka bane, fita ka tafi can ka je ka yi karatu yaro. Sinfi na bakwai ya ce minhum qaumun murabituna fi suhuril muslimina. Eh, masu tsayuwa a kofofin gari dan tare ganuwan musulmai kar mahara su shigo su kawo musu hari, duk su ma suna cikin ahlus sunna. Wasunfun samin minhum ammatul buldan allati ghalabat alaiha shi'aru ahlus sunna. Garuruwan da ya zama nan ahlus sunna su ne majority, waɗannan duk suna cikin ahlus sunna. Da haka mu mutane ku ji mu, ba mu cewa duk wanda baya cikin ɗariƙa baya kaza ba ahlus sunna bane. Ka taho, ɗan uwanmu ne kai ahlus sunna. Allahumma sai dai in ba kawarije ne ya je can yayi ta kawarijancin sa kamar yan izala da sauransu da salafawa da wahabiyanci. Amma mu ahlus sunna ƙofar mu a buɗe take. Manzo Allah yana cewa bashiru wala tunaffiru. To mu bishara muke yi, ku taho cikin sunnar annabi, sunna mai kyau, tsayayyar sunna. Mu ne ahlus sunna, ba wanda zai dangala kafan wandonsa ba, ya kalli babanka ya ce wa babanka kafiri, ya kalli uwarka ya ce mata mushrika, sannan kuma ya zo ya ce yana koya maka sunnar annabi. Ƙarya yake yi, ɗan ta'adda ne, ɗan boko haramun ne, ka guje shi. Ahlus sunna, sunna ƙofar ta abu ɗaya ke a yalwace. Jama'a ku shigo mu kira kan mu ahlus sunna, mu yaƙi wannan tunanin na kafirtawa annabi al'umma, na mushrikantarwa annabi sallallahu alaihi wasallama al'umma. Da haka yaro ya kamata ka fahimci wannan. Sannan kana maganan wai cewa kana batun Jafar wai ba shi ba abokin Muhammad Yusuf bane ko ba malamin sa bane. Baka san komai ba, amma ka jira karatu da zamu danna maka gurin da Jafar ya ce ya san Muhammad Yusuf abokin karatunsa ne, Muhammad Yusuf ya ce ya san Jafar. Zamu danna maka. Eh, in mun danna sai mu ga kuma ka fito ka yi musu in ka isa. Kuma baka fito ka yi musu ba, kuma baka fito ka yi musu ba, duniya ta sani. Da wa aka san Muhammad Yusuf? Da Jafar. Da wa aka san Jafar? Da Muhammad Yusuf. Magana da kuke cewa wai Muhammad Yusuf almajirin Zakzaky ne, ƙarya ne. Albanin Zaria ne ya fara tarwijin wannan abin, shi ma maƙaryaci ne, maƙaryaci ne. To kai a kaddara ma Muhammad Yusuf almajirin Zakzaky ne, me yasa lokacin da yake tare da Zakzaky bai zamo dan boko haramun ba? Me yasa sai yanzu? Me yasa bai zamanto ba sai yanzu? Sannan kuma ka zo kana cewa wai ga dan annabi ya zamanto shi ma ya zama kafiri, ya za a yi? Dan misali Muhammad Yusuf ya zamanto almajirin Jafar, ai ga dan annabi ma ya zamanto kafiri. Amma kuma ka mance wancan Allah ne ya faɗa, wannan kuma kai ka faɗa. Allah ne ya ce innahu, kai ka ce kana ce mai ahlika, amma ka ji jawabin da Allah ya bayar, innahu laysa min ahlika. Ai korewa Allah yi, korewa Allah yi.
So kai kuma in ka zo ka kore, mun gaskata Allah, Allah ya kore. Kai kuma in ka zo ka kore ka ce Muhammad Yusuf ba mutumin Jafar ba ne, kai waye kai da za mu gaskata ka bayan mun san mutumin sa ne? Allah baya ƙarya, kai kuma maƙaryaci ne. Don haka ba mu yadda da naka ba, mun yadda da na Allah. Sai yaya ya kai iya da mu? Yawwa. Sannan kuma a cikin abin nan fa na rashin hankali sai ka zo ka ce malamanmu 'yan ɗariƙa sun koya mana waƙe-waƙe, waƙe-waƙen da suka koya mana mun ɗauka ya fi Alƙur'ani. Ka ce wai mun ɗauki waƙe, to kuma ka ce baka kafirta mu, ka ce baka kafirta mu, a kawo maka gurin da ka kafirta 'yan ɗariƙa. Wannan meye shi? Ka ce min na ɗauki waƙe-waƙe ya fi Alƙur'ani, kuma waƙe-waƙen ma da ƙasƙanci ka faɗa, na yaban annabi ne kake ce musu waƙe-waƙe a iskanci. Ka ce mun ɗauka ya fi Alƙur'ani, kuma ka ce baka kafirta ni ba. To wannan me? In dai da akwai abin da ya fi mun Alƙur'ani waƙe-waƙe, ai kafirci ne duk wanda ya yarda da wannan. To kuma ka ce haka nake, ko ka ki ko ka so, ka ce min kafiri. Sannan kuma da yake kana da shirme, baka san me kake faɗa ba, sai ka ce duk wannan waƙe-waƙen ka je wajen 'yan ɗariƙa ka karanta su. Kai ma ka zama mai kenan, ka kafirta ni, ka kafirta kanka. Saboda in dai waƙe-waƙe sun fi mun Alƙur'ani, kai ma waɗannan ya zama na ce maka me kenan? Kai ma sun fi maka Alƙur'ani saboda ka je ka karanta. Inda ka yadda ba su maka Alƙur'ani ba, ba ka je ka karanta ba. Har da cewa na karanta ɗan ɗarani, na karanta Hamziya, na karanta Alburda. To ba Alburda ba ne, Alburda ne a sake, Allah shi gafarta, Alburda ne. Sannan abin da ya jawo yake gwada maka cewa ma baka karanta ba, baka san me kake ba, sai ka ce wai kaifa tarqaru ruqyakal anbiya'u. A baiti ɗaya shi kuma nan da kai karaya uku, baiti ɗaya karaya uku. Kaifa tarqaru ruqyaka, to ba haka ba ne. Al'anbiya'u sai ka ce ya sama'u, shi ma ba haka ba ne. Ma dawala ta sama'u, shi ma ba haka ba ne. Yanda baitin yake, kaifa tarqaru ruqyakal anbiya'u sallallahu alaihi wasallam ya sama amma dawala ta sama'u, haka baitin yake. Karaya uku kai a ciki. Sannan kuma kana cewa ka je ka karanta gaban malamin. Tun ka je ka ma mutane, ka je ka yi karatu, baka san komai ba yaro. Kar ka yadda ka ƙara dawowa muna magana kana sa ka bari tukunna iyayen gidanka su kwaci kansu. Kuma abin da yake ban mamaki, kai da ka zo kake cewa wai malaman ɗariƙan nan su suka koyar da mafi yawancin malaman izala, to za a zo a ce malaman izala su ma sun koyi ta'addanci daga malaman ɗariƙa. La abadan. Ai ka lura, abin da ake zargin ku akan ta'addanci, ake zargin ku da shi da ta'addanci, ba shi malaman ɗariƙa suka koya maka ba. Akwai malamin da ɗariƙan da ya koya maka bi Ibn Taymiyya, akwai malamin ɗariƙan da ya koya maka bi Abdul Wahabi, akwai malamin da ya koya maka bi Bin Bazu, Usaiminu, Albani, akwai wanda ya koya maka ka bi su. Akan waɗannan muke yaƙan ka. So kaga ashe ba ɗariƙa bace ta koya ma. Amma abin da kace ka karanta a gurin ɗariƙa, mu ɗauka Hamziya, Alburda, Ishiriniya da sauransu da kace ka karanta, ka taɓa jin ɗan ɗariƙa ya fito ya yaƙe ka akan wannan? Ya kamata ka bambance wannan. Kuma guri da jama'a ya kamata a yi adalci. Duk gurin da ake magana, hari ɗaya da suke kaiwa cewan Abubakar Mahmudu Gumi almajirin Sheikh Nasiru Kabara ne. Na'am, almajirinsa ne, amma kuma almajirinsa da ya watsar da karatun da ya koma hannun Saudiya, kwaɗayi ta kai shi wajen riyal da dala da man fetur, ya koma Saudiya. A can ya je ɗebo wannan gubar tashi ta wahabiyanci da virus ya zo ya ɓata mana ƙasa Najeriya. A nan Abubakar Gumi ya je ya ɗebo. Amma abin da Shehu Muhammadu Nasir Kabara ya koya mai, Shehu Nasir Kabara Kano ya koya mai, ka taɓa jin wani ɗan ɗariƙa ya fito ya yi challenge ɗinsa akan haka? Shehu Nasir Kabara bai koya mai wahabiyanci ba, bai koya mai ta'addanci ba, bai koya mai kafirta al'umma ba. Abin da ya koya mai, ya koya mai tauhidi, ya koya mai littattafan fiqh, ya koya mai hadisi. Wannan kuma bamu da saɓani akai. Amma wahabiyanci ba hannun ma Nasiru Kabara a cikin koya mai, daga Saudiya ya je ya ɗebo. Da ga ka zo kana cewa an ce wai kuna yanda kuke bugowa, to ai ma Nasir Kabara, shi ma Nasir Kabara shi ya koyar da Abubakar Mahmud Gumi. Ya koyar da shi ne? Ni adalci, me ya koyar da shi? Wahabiyanci? Ba wahabiyanci ba ne. To akan me yan ɗariƙa suke challenging ɗin Gumi? Akan abin da Shoman Nasiru Kabara ya koya mai, ko kuma akan abin da shi ma Gumi ya ɗebo daga Saudiya? Akan abin da Gumi ya ɗebo daga Saudiya muke challenging ɗinsa. Ya kamata ku zamanto masu hankali. Yawwa, wannan shine zance na gaskiya. Don haka ya kamata a cewa wai da kuke cewa malaman yan ɗariƙa su ma kenan sun zama yan ta'adda don sun koyar da yan izala, la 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 la, ko kaɗan, ko kaɗan. Sannan kuma magana ta gaskiya, idan ma ka faɗi haka, tambaya a cikin Malam Nasiru Kabara yana da almajirai a Najeriya kaf. A duk state ɗin da kaje zaka samu almajiransa ɗaiɗaiku suna nan, yana da shi. To wai shin an taɓa samun wani almajirinsa da ya kamu da wannan virus ɗin bayan Abubakar Mahmudu Gumi? Ba taɓa samun wani almajirinsa da ya kamu da wannan virus ɗin ba. Don haka ta nan zaka gano Gumi ta wani waje ya ɗebo. Haka 'yan ɗariƙa, ka taɓa jin a ƙungiyar ta'addanci ISIS, Al-Shabab, Al-Qaida, Taliban da sauransu, ka taɓa jin wani ɗan ɗariƙa da hannunsa a cikin kashe-kashe da ake a hannunsa da dasa bama-bamai? Babu. Amma kai a ƙungiyoyin ku fa, ku ne da kanku. Da haka kaga ba alaƙar ɗariƙa da wannan abu. Can ta ƙare muku, ku je can ku ƙarata. Yawwa, maganar ciwon malamanmu ne Suka yi muku wannan ba malamanmu ba ne suka koya muku wannan, ƙarya kuke yi. Yawwa, sannan kuma ka zo ka yi magana cewa ku ba kwa kafirta 'yan ɗariƙa, ba ku kafirta 'yan ɗariƙa. Yanzu dai na gwada maka, na ce maka ga gurin da ka kafirta ma, ka ce waƙe-waƙe sun fi mana Alƙur'ani, haka ka faɗa, ba ma kafirta 'yan ɗariƙa. To ka ji me abin da malaman ka suke, dalilin da yasa suka raba maka tauhidi gida uku kenan: uluhiyya, rububiyya, asma'u was sifati. Ka san wani malami da ake kiran shi Ahmad Bashamil, yana da littafi mai suna Kaifa Nafhamu Tauhid. Ka je ka duba shafi na 16 ka ji yanda ya kafirta mu. Kuma in ka fito na karanta maka kace baka yadda da shi ba, ka ce malamin ka makaryaci ne, ɓatacce ne, yana kafirta musulmai. In ka ce ka yadda da abin da yake faɗa, ka ruguje kanka na cewa baka kafirta yan ɗariƙa ba. Dole sai ka zaɓi ɗaya. Ga abin da yake faɗa a shafi na 16, ya ce Abu Jahalin wa Abu Lahab aktharu tauhidan lillahi wa akhlasu imanan min almuslimin alladhina yaquluna la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah wa yatawassaluna bil awliya'i was salihin. Da Abu Jahal da Abu Lahab, tauhidinsu ya fi girma, ya fi tsayuwa ƙyam, imaninsu ya fi cika akan musulman da suke cewa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, amma kuma suna tawassuli da bayan Allah da waliyai da salihai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Jama'a, ku ji wannan. Abu Lahab tauhidinsa ya fi musulmi mai cewa la ilaha illallah. Me yasa? Wai saboda musulmin yana tawassuli da annabi. To kai yanzu ina tambayan ka, ni ina tawassuli da annabi, na faɗa, me hukunci na? Ka fito ka yi bayani. Tawassuli da annabi, me hukunci na? Me matsayinka a wannan maganar na malamin ka ba wahabi dan Saudiya? Ka fito ka yi magana. Kana cewa ba ku kafirta mutane. Sannan ka je ka duba littafin Abubakar al-Jazairi, littafinsa mai suna Aqidatul Mu'min, shafi na 144, yana cewa at-tawassulu bi jahihim shirkun. Ka yi tawassuli da alfarman annabi ko da wani bawan Allah shirkun, wannan shirka ne. Yukhriju min addini, yana fitar da mutum daga addini. Wa yujibul khuluda fin nari, yakan wajabta wa mutum ya tabbata a cikin wutan jahannama. Ka duba ba, ka duba, kana cewa baka kafirta musulmai. Sannan ga lajina, fatawar lajinatid da'ima tana cewa wannan tsinannun malaman Saudiya da suke taruwa fatawar lajina, wai suna cewa malaman duniya, malaman Saudiya ne, muna faɗa malaman Saudiya ne. In mutum ya jawo shi yayi abin da zai yi. Tsinannun malamai ne da suke cewa wai suka yi fatawa suka ce wai Tijjaniya min ashaddi firaqal islamiyyati kufaran, Tijjaniya ta fi ɓangarorin musulunci, kafin duk wani firka a musulunci ba wanda ya kai Tijjaniya. Sannan kuma ku fita ku ce mu ba ma kafirtawa ba. To me wannan? Musuluntarwa ne? Musuluntarwa ne wannan? To ya kamata ka je ka san me kake yi. Cewa malamanka suna kafarta yan ɗariƙa, suna kafartawa, wannan ka yadda ko baka yadda ba. Magana ta gaba a gurguje, a taƙaice, ka kawo batun muna magana akan cewa ku ne Boko Haram. Muna magana akan abin da ya shafi insecurity da yanda kuke kafirta mutane. Ga misali na baka, sai kuma ka je ka ɗauko min wai ai ga malaman mu sun ce zuwa mata su je makarantar aure kafirci ne, don haka mu ma kaza kaza kaza. Sai ka kawo min littafi Tazyinul Waraqat, ga abin da shi Abdullahi Gwandu ya gaya wa wani kaza, wanda baitocin da ka faɗa su kan na so in tsaya in lissafa gyaran da yake cikin baitocin. To sai ya zama na ma kuskurenka a wajen jan baitin ya fi yawa akan harufan baitin. Gaba ɗaya baitin baka iya jansa ba ko kaɗan, sai dai na tausaya maka, baka ma san akan me baitin yake magana ba. Ga abin da muke magana, ka je kana ɗauko min maganar makarantar matan aure, ka canza maudu'i, ka gudu daga kan maudu'in da muke taunawa, ka je ka ɗauko maganar matan aure. To ka sani maudu'i za ka tsaya akai, akan wannan muke magana. Ƙarya kake, sai ka tsaya akan abin da muke magana. Amma a gurguje barin baka amsa, a gurguje, a gurguje ka ji baitin da ka jawo. Baka sani ba, abu ne ya faru. Akwai mai suna Mahir Mustapha Albarnawi, a Said Mahir Mustapha Albarnawi, gwani Mahir Mustapha Albarnawi, babban malami ne a Maiduguri. Ya samu labarin cewa wai mata suna zuwa da maza su haɗu a gurin majalisin Shehu Usmanu, sai ya rubuta wa Shehu Usmanu bin Fodiyo wasu baiti, yana yau Shehu Usmanu nasiha. Ga abin da yake cewa: "Ayabna Fodiyo qumtun zir ulil jahli la'allahum yafqahuna ad-din wad-duna." Kai da ka zo wajen qumtun zir ɗin ma ka rasa me zaka ce. Sannan ka zo ka ce la'allahum yafqahuna ad-din, sai ka ce la'allahum, sai ka ce yafqahu ad-din wad-dina. Ba yafqahu ba ne, yafqahuna ad-din ne. Da sauran wani gyare-gyare na yafe maka, amma ka koma makaranta. Na yafe maka kuma har zuciya na, wallahi na yafe maka, har zuciya na na yafe maka, amma dan Allah ka koma makaranta. Sannan ka zo ka ƙara cewa a baiti na gaba: "Famna ziyarata niswanin liwa'azika iz Khaldur rijali biniswanin kafashaina, yace ka hana haɗuwan maza da mata a wajen wa'azinka, saboda haɗuwan maza da mata wannan abun kunya ne a addini. Abin da ya rubuta kenan ya tura Shehu Usman da sauran wasu baitoci. Shehu Usman sai ya umarci ƙaninsa Shehu Abdullahi Gwandu, yace ka mayar musu da martani. Shi kuma Shehu Abdullahi Gwandu da ya tashi sai yake cewa: ya ayyu hadha alladhi qad jaa yurshiduna sam'an lima qulta fasma anta ma qulna. Ya kai wanda ka zo kana mana wa'azi, kana shiryar da mu, to mun ji me kace, kai ma ka ji me za mu ce. Nasahta juhudaka lakin laita ta'dhuruna wa qultu subhana hadha kana buhtana lasna nukhalitu bin nuswani kayfa wa iz kunna nuhazziru lakin qultu sallamna. Yace ba ma da maza da mata a wajen wa'azin mu, amma tunda wa'azi kai mu ce mun sallama, mun yi kaza. Dan haka abin da yake faruwa, ka ji dalilin da yasa malaman mu suka ce haramun ne mata su fita su je su nemo, matan aure ta fita ta je ta yi karatu. Dalili ba wai dan haddin zatinsa ba, ga dalili. Jama'a ku ji wannan. Gumi ne ya fito, Abubakar Mahmudu Gumi ya fito ya ce a mace matar aure ta fita ta je ta yi zina domin ta nemi ilimi ya fi ta zauna a cikin gida ta yi jahilci. Wani wawa ne zai yadda da wannan ko ba addini? Matan aure ta fita ta je ta yi zina, in ji Abubakar Mahmudu Gumi, ya ce ya fi mata alheri ta zauna a ya fi mata alheri akan ta zauna da jahilci a cikin gida. Wato matan ku su fita su yi zina don neman ilimi. Malaman mu su kuma da suka ji fatawan da Abubakar Mahmudu Gumi ɗin nan, gashi Alqur'ani Allah yana cewa wala taqrabu zina, kar ma ku kusanci zina, shi kuma Gumi yana cewa aje a yi zina don neman ilimi. Malamai sai suka fito suka ce to da irin wannan sigar haramun ne matar aure ta fita ta je ta yi karatu in dai an samu wannan. Don haka kai da kake maganan, ka ji ga littafin Shehu Usman mai suna Irshadul Ikhwan ila Ahkami Khurujin Niswan, gashi ka duba, ka duba Shehu Usmanu ga abin da yake faɗa. Shehu Usmanu ba wai ya ce matar aure ta fita ta je ta yi karatu saka ka ba, ya sa kaidi, ya sa kaidi, ya sa kaidi, ya fita kai abubuwan da ya ce mata za su iya fita da wanda ba za su iya fita ba, guda guda kusan 12 ya jero. Daga ƙarshe sai ya ɗauki fitansu don neman ilimi. Ka ji abin da kai kake faɗa ɗin. Ba haka kawai ya ce ta fita ba, ya ce amma khurujuhunna ila talabi ilmi furudil a'yan, mata su fita su nemo ilimin da ya zama dole, fihi tafsilun, akwai bayani. Ka ji, fihi tafsilun, akwai bayani, ba haka kawai mace za ta fita ba. Shehu Usmanu ya ce wa huwa annahu wajibun in udimat ta'lim min azwajihinna, ya ce za ta dole ne mace ta fita ta je ta nemo ilimi in ulimat ta'lim, in udimat ta'limu min azwajihinna, in ya zama na mazajen su ba za su iya koyar da su ba, in ya zama na mazajen su ba za su iya koyar da su ba. Shehu Usman ya ce dole ne su fita su je su nemo ilimi. In ji Shehu Usman radiyallahu anhu, ya ce wannan dole ne. Ya ce sawa'un kana al-majlisu lahunna alam firadin aw kunna khalfal hijabi, sawa'un majalisin neman ilimin nasu alam firadin ne ko kuma aw khalfal hijabi, ko bayan hijabi ne. Yace idza kana al-majlisu lil rijali, amma in ya zama za a sa hijabi in majalisin na maza ne. Wa haramun in udimat ta'limu. Kaji Shehu Usman ya ce haramun, haramun ne in udimat ta'limu, idan wato an rasa ta'lim. Ga abin da Shehu Usmanu dan wa ya haƙuri, afwan alal muqata, ga abin da Shehu Usman yake faɗa, ya ce wa haramun in udimat ta'limu, amma zai zamanto haramun ne in an rasa wanda ka ji nan. Sai Shehu Usman ya ce wa haramun, ilmi mace ta fita ta je ta nemi ilimi zai zamanto haramun in wajadna ta'alima min azwajihinna, idan matan ya zamana sun samu koyarwa daga mazajensu, aw kana al majlisu lirrijali wa lam yakun thamma hijabun, ko ya zamana majalisin da za su je na maza ne, ya zamana kuma babu hijabi a tsakaninsu. To kaji abin da Shehu Usman ya faɗa. Wani guri halal ne, wani guri haramun. In haramun din ne shi ma Shehu Usman ya faɗa. Kaga shi Shehu Usman ma fa cewa yayi ta ma je gurin da za a haɗu mace da namiji ma dan neman ilimi haramun ne ta zauna a gida. Shi kuma Gumi yana cewa ta yi zina ta je ta nemo ilimi shi yafi. To me haɗin ka ɗauko maganar matan aure ka zo kana ma mutane rashin kunya, kana kawo abu wanda baka san me kake yi ba? Ya kamata ku dinga gyara yanayin tunaninku da yanayin irin basirinku. In za ka yi raddi ka san da wa kake magana, ka dinga sanin mu almajiran Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim mun fi ƙarfin ku. Sannan ka kawo maganin cewa wai in an kawo maka guri ɗaya, haka kace, in an kawo maka guri ɗaya da malaman suka ce gemu, aske gemu kafirci ne, za ka bar salafiya. To alhamdulillah, yau dai Allah ya yi ka faɗa da bakinka, ka ce in an kawo gurin da malaman ku suka ce aske gemu kafirci ne, za ka bar salafiya. Don haka dan girman Allah gashi za mu baka dama, ni buri na kenan ka zamanto ɗan uwana cikakke nagari, cikakken musulmi, ka zo mu haɗu akan la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ka bar wannan addinin wahabiyanci, addinin salafiyanci. Wannan shine.
Ka je ka duba fatawa na Ibnu Usaimin, gashi da yawa, ba zan kawo maka, zan baka, ka je ka duba, in babu ka zo ka shaƙe ni. Lokacin da Ibnu Usaimin a cikin fatawinsa ya kawo batun hadisan gemu, manzo Allah ya ce uful liha wa firul liha khaliful majusa wan nasara khaliful Yahuda, ku cika gemu, idan kun cika ku saba wa Yahudu da Nasara. Sai ya ce to ai aske gemu kaga baka saba wa Yahudu da Nasara ba kenan. A cikin gurin sai ya yi nakalin maganan Ibnu Taimiyya wanda ya kawo ta a cikin Iktidau Siratul Mustaqim. Ibnu Taimiyya ya ce to ai Annabi da ya kawo hadisin gemu ya ce ku cika gemu ku saba wa Yahudu da Nasara, in ka aske gemu to ai baka saba wa Yahudu, in ka aske gemu kayi mushabaha, kayi kamanceceniya da Yahudu da Nasara. In ka cika gemu kayi kama da musulmai, in ka aske kayi kama da Yahudu da Nasara. To me hukunci? Sai ya ce wa aqallu ahwalihi, inji Ibnu Taymiyya a cikin Iktida'u, mafi ƙarancin halin aske gemu saboda kayi, ya ce yaqtadi kufral mutashabbihi, yana wajabta, yaqtadi yana jawo kufral mutashabbihi, me aske gemu da yayi kama da Yahudu da Nasara ya zamanto kafiri. Kacin an gaya maka yadda malaman ka suka ce aske gemu kafirci ne, za ka bar salafiya. To don girma Allah ka bar salafiya, gashi in babu kuma a zo a kama mu. Wannan kenan. Sannan ka ce wai me yasa na soki ɗage kafan wando? Me yasa na soki ɗage kafan wando? To ya ba zan soka ba, wannan tsinannen ɗage kafan wando da kuka kawo mutane. Ƙwallo zaka je ko bol, za ka kawai ka dinga ɗage kafan wandon ka. Annabi ya ce dan girman wanda yake jan abu dan girman kai shine Allah baya so, amma in ba dan girman kai ba ne babu komai. Yawa jama'a, kar ku dinga muzanta kanku, kuna ku sake kafafuwan wandon ku. Yawa kawai kar ka sake dan girman kai, kuma ma rashin fahimta ne. Maganan kaya da manzo Allah yake ja ana sutura, na farko ma kai da kake wannan maganan ka dangala kafan wando, to ga ta haddi, ka tabbatar min da cewa Annabi ya sa wando. Kai, Annabi ya taba sayan wando ma? Saboda Annabi dama bai taba sa wando ba fa. Annabi Muhammad bai taba sa wando ba. Ko in akwai hadisin da duniya, na yi challenging din bawabiyan duniya, in akwai hadisin da Annabi ya sa wando a kawo. Annabi bai taba sa wando ba. Kai kuma ka zo kana cewa mutane mutum ya je ya sayi yar gezinarsa mai kyau da yadin sa, kace sai ya yanke kafan haka kawai, kusa mutane su zamanto horori a cikin mutane. Annabi kuma bai taba sa wandon nan ba. Kuma Annabi abin da ya sa gwada ne irin wanda ake ɗaurawa, kamar yanzu mutanen Pakistan, mutanen Bangladesh da sauransu, za ku ga suna sa irin waɗannan abubuwan. To wannan shine ake so idan mutum ya sa ya ja a ƙasa, sarakunan da sukan sa sai a saki a yi musu wani jela ta baya, sai suna tafiya suna ja a ƙasa suna jin takama. Manzo Allah sai ya ce duk wanda ya ja kayansa da irin girman kai irin wannan, Allah ba zai kalle shi ba ranar tashin kiyama. Abinda Annabi yake yaƙi da shi kenan. Masu sarakuna masu sa kaya suna ja a ƙasa, kai kuma ka zo kana cewa al'umma manzo Allah kawai kowa ya yayyanke kwanjinsa ya fito fari sol haka kawai, dan me ku ɓata wa mutane halitta? Kuma ku yan boko ya kamata ku gane a nan, duk tsiya dai kai ka san duk yanda kake jin sunan ka ba ka yadda ka yanke kafan wannan ka ba. In kuma ka ce zaka bi zala, to maganka ka cika gemu, in zaka sa coat ɗinka ko wani zaka maga kwanjin ka iya nan kana tafiya cakwas cakwas a ofis, ranan baka yi sa'a ba oganka ne ya maka ritaya wallahi. Ya kamata ku dinga fahimtar me kuke. Yawa ni wando da nake kama tabbatar min Annabi ya sa wandon tukunna kafin ka zo batun yanke wando. Wannan kenan. Sai magana na gaba, ka cewa Imamul Gazali ba sufi ba, ba ka wannan jahili, sai na tsaya ma ina ce maka Imamul Gazali alamun ne min alami tasawuf radiyallahu anhu. Ga littattafan sa nan nadiqatun bi lisani haliha wa maqaliha ma kana alai shaykh. Wannan haka yake, ko ka yadda ko baka yadda ba, wannan kowa ma ya je ya duba, ya fi rana bayyana, ba sai na tsaya ina maka raddi ba. Sannan gaba ka ce ya je a duba littafi mai suna Al-Iljamul Awam. Inna lillahi wa inna ilaihi. Jama'a ku ji ba, wai malami ne a mimbari yake cewa wai Al-Iljamul Awam, Al-Iljamu kuma Al-Awam. To ba haka ba ne sunan littafin. Sunan littafin Iljamul Awami. Yawwa, Iljamul Awam, ba Al-Iljamu ba ne. Ba Al-Iljamu ba ne, ka gyara, ba dogon zance a gurin. Sannan ka kawo maganar Salahuddin Al-Ayyubi, ka ce in tabbatar maka sufi ne. To bari in tabbatar maka, ka je ka duba ka tabbatar cewa Salahuddin Al-Ayyubi da kake tawan yayi jihadi, yayi jihadi, sufayen nan dai da ka tsana su ne, su ne. In kana son ka ga wannan, ka je ka duba tarihin Salahuddin Al-Ayyubi a cikin littafin Al-Kamil fi Tarikh, ka duba juz'i na shafi na 97, ka duba zaka ga an ce kana ya haduru indahu al-fuqara was-sufiyya wa ya'malu lahum sama. Fakirai da sufaye sukan zo wajen Salahuddin Al-Ayyubi, wa ya'malu lahum sama, ya shirya musu majalisi na as-sama'u. An ce as-sama'u shine yaban Allah da ake yi da kirari wa Allah da yaban manzo Allah. Fa iza qama ahaduhum liraqasin, idan ɗaya daga cikin sufaye ya tashi saboda ya ji zikiri Ko ya ji yaban Annabi zai yi rawa. Ya qumu lahu, shi ma Salahuddin al-Ayyubi sai ya tashi. Fala ya qudu, Salahuddin al-Ayyubi bai zama hatta ya furugal faqiru, har sai shi wannan faƙirin ya gama yaban Allah, ya gama yaban manzo Allah, sannan al-Imam Salahuddin al-Ayyubi zai zauna. Ka duba littafi, dirasa ne, wani bahasi ne da aka yi dirasa, yana nan a cikin jami'a na Bagadada da kuma jami'a na Damashq, wanda mutum mai suna Salahuddin yayi al-Musili, mai a shafi na 12 a cikin wannan dirasar. Ga abin da sunan dirasar shine Nihayatul Matalib fi Ansabi Fatimati Zahra alaiha salam wa Ali ibn Abi Talib. Ka je ka duba wannan littafin, zaka gani cewa ga abin da ya ce: kana yuhibbu sufiya, al-Imam Salahuddin al-Ayyubi yana son sufaye, wa yujalisuhum, yana zama da su, wa yata'allamu minhum, yana koyan karatu daga gare su. Wa idza sami'a bi ahli al-arifina, idan ya ji labarin ɗaya daga cikin manyan arifan waliyai, zarahu, sai ya je ya ziyarce shi. Eh, ma ra'ayu ka ce in kawo maka littattafan da na ciro, wanda hatta in abin nan, ka je ka duba a wannan littafin. Astaghfirullah, Allahumma salli ala sayyidina rasulillah. To gashi nan, in na tuno zan gaya maka. Ga wani littafi, ka je ka duba littafi mai suna Salahuddin Al-Munjid, ka duba shafi na 899. Shi ma ya kawo batun siyasan Salahuddin Al-Ayyubi da yadda Salahuddin Al-Ayyubi ya gina wa sufaye gidaje a Misra. Ministocinsa, majalisansa na majalisansa kusan dukkan su sufaye ne, malamansa dukkan su sufaye ne, da yadda ya gina kubba na al-Imam Shafi'i da sauransu. Yawwa, dukkan waɗannan ka je in ka duba insha Allah tabaraka ta'ala. Yawwa, Albidaya wan Nihaya, ka je ka duba tarjaman Salahuddin al-Ayyubi, Albidaya wan Nihaya. Ita kan wannan tana nan, duk da dai na san kila ba lalle ka taba ganin ta ba, ka je ka duba zaka gani insha Allah abinda Salahuddin al-Ayyubi ya kawo. Sannan nukuda ta gaba, ka ce wai ku ba 'yan ta'adda bane, 'yan Shi'a ne 'yan ta'adda. Wannan ƙarya kake, ƙarya kake, duniya ta sani. Duk wannan ƙungiyoyin ta'addanci da muka lissafa a baya, duk su ne, duk ƙungiyoyin ku ne. Taliban naku ne, ba ƙungiyar Shi'a bane. Alƙa'ida ta ku ce, Boko Haram ta ku ce, Alshababu ta 'yan uwanka ne. Ba wani malami da aka ce wani ɗan Shi'a, wani ɗan kaza. Ƙarya kake, eh, ƙarya kake, ƙarya kake. Sannan maganar ka ta ƙarshe cewa wai in mu muna kora 'yan haƙiƙa a jikinmu, amma kuma mun hana ku ku kora 'yan Boko Haramun a jikinku. Muna kora 'yan haƙiƙa mana, saboda ba daga jikinmu suke ba. Yanzu kai in na ritsa ka nace maka abin da 'yan haƙiƙa suke faɗa, lam yalid wa lam yulad, Shehu Ibrahim ne Allah su da sauransu, nace kawo mun haka a littafin Shehu Ibrahim, sai dai alƙiyamar ka ta tashi baka yi saka kawo ba. Ba za ka taɓa kawo lam yalid wa lam yulad ba ana gaya wa Shehu Ibrahim, ba za ka taɓa kawowa ba. Kai kanka kuma dalilin da yasa kace kana zuwa wajen malaman ɗariƙa karatu kenan, saboda ka san ba su faɗan haka in dai da gaske ne ka je din, sai dai in ƙarya kake yi. Amma ni kuma ka ce wannan ta'addancin da duk nake faɗa na Izala in kawo maka shi a littattafan Ibn Taymiyyah, dama zan kawo maka ma, zaka gansu guri kaca kaca. Kuma sannan batun haƙiƙa, in zaka fara batun cewa yan haƙiƙa suna cewa kansu Allah, ba yan haƙiƙa zaka zaga ba, Ibn Taymiyyah zaka zaga. Ga littafin sa Al-Ubudiyya, ka je, na san kila shi ba zai maka wahalan samu ba. In baka da Majmu'ul Fatawa, ga Al-Ubudiyya, ba zai maka wahalan samu ba. Ka je ka duba shafi na 144, ka ga me yake faɗa akan fana'i, ka ga me ya ce akan fana'i, ka ga bayanin da yayi akan fana'i, ka ga yanda ya ce lallai mutum in ya shiga halin fana'i zai iya yiwuwa ya kira kansa Allah. Sannan ka je ka duba Majmu'ul Fatawa, juz'i na 16, shafi na 402, ka duba ya ce wa fi hadhal fana, a cikin wannan fana'i, qad yaqulu, mai fana'in zai iya cewa anal haqqu, anal haqqu, ni ne Allah. Wa yake faɗan wannan? In ji Ibnu Taymiyya. In mutum ya ce in mutum yayi fana'i zai iya cewa anal haqqu, ni ne Allah, ko ya ce mai au subhani, tsarki ya tabbata a gare ni, au ma fil jubbati illallah, ko babu komai a cikin abayan nan tawa sai Allah. Ya ce yaushe zai faɗa haka? Ya ce iza fana, idan ya yi fana'i, bi mashhudihi an shuhudihi, wa bi mawjudihi an wujudihi, wa bi mazkurihi an zikirihi, wa bi ma'arufihi an irfanihi. Haka Ibnu Taymiyya ya faɗa. Ka je ka duba, in babu ka zo ka ritsa ni. Haka Ibnu Taymiyya ya ce. Kuma ka gaji ƙarshe ma meye hukunci? Aka tambayi hukun Ibnu Taymiyya, shin wannan wanda ya faɗa haka kafiri ne? Ya ce a'a. Wa yuhkamu ala ha'ula'i, Za a yi hukunci wa masu faɗan wannan abin, iza zala aqaluhu bi sababin gaira muharramin, idan ya zama na cewa mai faɗan wannan abin hankalinsa ya guje ne, ya gushe da wani dalili, amma ba dalili muharrami ba, ba giya ya sha yake faɗan cewa shi Allah ba ne, ba wani abun bugarwa ya sha yake faɗan cewa shi Allah ba ne. Yace wannan kan in haka ne, fala junaha alaihi, babu laifi a kansa, fi ma yasduru anhu min al aqwali wal af'al al muharrama, na waɗansu maganganu da wasu aiki da aikin maganganun haramun ne, aikin haramun ne, kuma ya zo yana yi, in ya shiga cikin fana'i, fala junaha alaihi, in ji Ibnu Taymiyya, ya ce babu laifi a kansa. Ya ce ma kai gashi, wani hawi zalika min al aqwali wal a'mal al mukhalifa lil shar'i wa qad yakunu sahibuha ghayra ma'thumin. Mai faɗan irin wannan maganar zai zama to bai yi laifi ba. To kuma ka zo kana cewa yan hakika sun ce kansu Allah, Ibnu Taymiyya kuma yana cewa idan mutum fana'i yayi ya kira kansa Allah, qad yakunu ghayra ma'thumin, zai iya zama bai laifi. Waye dan hakika? Ibnu Taymiyya shine babban dan hakika. In zaka fara kafirta yan hakika, kafirta su. Amma ni kaga yanzu bambanci na da kai, na ce duk abin da yaran nan suke faɗa, masu irin waƙan nan, wannan jahilai wanda ba su da ilimi, ba su san me suke ba, wanda suke kiran kansu yan hakika, duk abin da suke faɗan nan kafirci ne. Amma shi kuma Ibnu Taymiyya kaji ya ce kad yakunu sahibuha ghayra ma'thumin. Sai ka fito kai wa duniya bayani. In baka gane wannan ba, ka je ka duba cikin littafin Ibn al-Qayyim al-Jawziya mai suna Madarijus Salikin na juz'i na 1 shafi na 139, ga abin da yake faɗa. Yana cewa walaisa batun fana'i da ya kawo, kai ka bar wannan, muje juz'i na 1 shafi na 155. Yace walakin fi halatu sukuri wal istilami wal fana'i qad yaghibu an hadha at-tamyizi. Ko mutum zai iya fita daga cikin ya kasa bambance kansa, shin ya kasa bambance abubuwa, shin abin nan Allah ne ko ba Allah ba ne, shin shi Allah ne ko ba Allah ba ne. Yace idan ya shiga cikin halin fana'i, yace to me hukuncin sa? Wa fi hadhal hali, a wannan hali, kar ya qulu sahibuha, mai halin fana'i zai iya cewa ma yuka an Yazid an Abi Yazidin, irin abin da aka rawaito daga Abi Yazidin, annahu qala, yana cewa subhani, tsarki ya tabbata gare ni, aw ma fil jubbati illa Allah, babu komai a cikin alkyabba na sai Allah, wa nahawu zalika min alkalimati allati law sadarat an qa'iliha wa qaluhu ma lakana kafira. Da irin waɗannan maganganun da da mutum zai faɗe su hankalinsa yana tare da shi, lakana kafiran, da ya zamanto kafiri. Walakin ma su kuɗi tamyizi, sai dai in ya zamanto yayi fana'i, baya iya bambance me yake yi, wa shu'uri, baya iya jin halin da yake ciki, qad yurtafa'u anhu qalamul mu'akhadhati, an daga mai alqalamin mu'akhadha. Wannan ba ni na faɗa ba, malaman ka ne, malaman ka ne. Da aka suwaye yan hakika? Su malaman ka. Wannan kuma kaɗan ne. Sannan bayani bit tafsili akan cewa mun yi raddi wa mutane huɗu: Sani Rijiyar Lemu, Ahmad Bamba, Rabiu Rijiyar Lemu, Anas As-Salafi. Mun yi karatu mai suna Sufi Sai Sufi, yana nan a YouTube. Duk wanda yake buƙatan wannan mas'alan bitta da ƙiƙi ya ganta zahirinta, to ya je ya duba wannan ɓangarorin, insha Allah tabaraka wa ta'ala zai ga wannan YouTube ɗin mun yi musu raddi akan batun yan hakika. Yawa, wannan na maka raddi ne a taƙaice ka fahimci mu ba so in ka ba ne. Kar ka ƙara fitowa ka wani rashin kunya, ka je can sai ka yi karatun ka, ka ci gaba da ihun ka kai da yan drama. Yawa, almajiran Shehu Tijjani sun fi ƙarfin ka, sun fi ƙarfin malaman ka gaba ɗayan su. Yawa, kuma duniya, wannan kiran da muke, duniya su fahimce mu. Mu ba mu yi don mu ɓata wani ɗan izala ko mu yi musu don muna gaba da su ba. Abin da muka fahimta, mu ba wa gwamnati gudumawa na cewa wani gudumawa za mu ba wa gwamnati domin ta yi maganin rashin tsaro, shine ta hana yin izala su dinga kafirta mutane, su yi wa'azinsu, su yi addinin su kawai, amma ba ruwansu da addinan wasu, ba ruwansu da aƙidan sauran mutane. In ba haka ba kuma gwamnati ta sani cewa izala su ne Boko Haram, kuma za su ci gaba da kafirtawa, daga kafirtawa za su ci gaba da kashewa. Kuma ko an kawar da waɗannan wanda ake faɗa da su yanzu, wallahi wasu za su fito matuƙar dawon izala tana nan. Wannan shine maganan gaskiya. Ba mu yi don mu ci mutuncin wasu ba. Da aka yan boko ya kamata ku san ina kuke kai 'ya'yanku. In za ka kai yarinyanka islamiyya makaranta, wace makaranta za ka kai ta? Kar ka je ka kai ta makarantar da ana koya mata Trinity, Allah uku, tauhidi rububiyya, tauhidi uluhiyya, asma'u was sifat. Wannan Trinity ne, kar ka yadda ka kai 'ya'yanka. Bawa wannan shine takaitaccen jawabin mu. Allah ya sa mu dace, albarkan manzo Allah. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.